الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا. Masu kallo da kuma saurare, muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya, ya yawaita mana ire-irensu, ya kuma albarkaci dukiyarsa. Ya kallo da saurare, wannan shiri na majalisin malamai yana ƙoƙarin gayyato malumma kamar yadda sunansa yake, waɗanda sukan zo su karantar da mu, su tunatar da mu abin da muka manta, su sanar da mu abin da ba mu sani ba, sannan su ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa wajen gayyatar da muke musu, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, ya kuma sanya a cikin mizanin ayyukansu kyawawa. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum, Alhamis 5 ga watan Muharram, watan farko na kalandar Musulunci, hijira ta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Yuli a kalanda ta miladiya 2024. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da ɗaya daga cikin manyan malumanmu na jihar Kaduna, ɗaya daga cikin limamanmu na masallatan Juma'a waɗanda muke da su a nan jihar Kaduna, ɗaya daga cikin maluman da ke fita dazuzzuka, ƙauyuka don gabatar da kira zuwa ga addinin Musulunci, wato tafiye-tafiyen da suka shafi da'awa, wato a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lafiya lau, Malam Abdulrahman.
Ya mujahada kuma?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ta'ala ya dafa. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum. Amin.
Mai kallo da saurare, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna. Kamar yadda na faɗa, ɗaya daga cikin limamanmu ne na masallatan Juma'a da ke nan cikin garin Kaduna, kuma ɗaya daga cikin malaman da ke fita da'awa don kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Malam shi zai kasance tare da mu a cikin wannan zama na awa 2 insha Allahu ta'ala. Kuma malam zai mana karatu ne akan abin da ya shafi kukan masu rauni a zama na biyu. A cikin karatun malam za mu fahimci wane ne yake da rauni har da ya yi kuka, kukan da malam zai wakilce shi. Wane ne wannan mai raunin? Menene shi raunin? Wa yake ma kukan? Me ya kamata a yi bayan an ji kukan? Ya ya kamata a share ma mai rauni hawayensa? Sannan mai raunin nan yaro ne, babba ne, namiji ne ko mace? Daga cikin masu rauni akwai marayu, daga cikin masu rauni akwai waɗanda mazajensu suka rasu suka bar su, daga cikin masu rauni akwai mutanen da suke kwance a gidaje ba su da lafiya, ga su nan da yawa. Don haka malam zai ɗauko waɗannan masu rauni gwargwadon yadda zai iya, gwargwadon yadda lokaci ya ba mu, ya mana bayani a kansu, sannan kuma ya faɗi irin taimakon da suke buƙata Ya kuma ya karantar da mu su wane ne wannan kukan ke tafiya zuwa gare su kai tsaye, da kuma falalar taimaka masu waɗannan masu rauni. Muna roƙa ma Allah ta'ala, muna roƙa ma malam Allah ta'ala da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da malam zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atul muslimin.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To ƴan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin tsarinsa da hikimarsa ya halicci duniya da abin da ke cikinta. Kuma a cikin duniyar bayinsa da ya halitta ya fifita wasu akan wasu, ya kuma ɗaukaka wasu akan wasu. Ba don waɗanda ya ɗaukaka ko ya fifita ba sun fi waɗanda aka ɗaukaka ko aka fifita, sai don wata hikima tashi wanda ya bar wa kansa sani. Wato aslan ‘yan uwa, annasu amamallahi sawasi la farqa bainahum illa bittaqwa, farubba dhalilun haqirun azimun inda Allah. Mutane a gaban Allah daidai wa daida suke. Mutane gaban Allah ba wanda ya fi wani a mizani a gaban Allah, ba bambanci tsakaninsu, ba wanda ya fi wani sai da tsoron Allah. Farubba dhalilun haqirun inda nas. So da yawa zaka ga mutumin da ake ga wulaƙantacce ne, mai rauni ne, ba kowa bane wajen mutane, azimun karimun inda Allah. Amma zaka ga mai girma ne, mai matsayi ne, mai daraja ne a wajen Allah. Shi yasa waɗannan masu rauni mu fahimci cewa suna da wata falala a cikin musulunci da musulunci ya ba su, kuma mu yi ƙoƙari mu share hawayensu daidai gwargwado. Hatta majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waɗannan masu rauni waɗanda ake gaba kowa komai ba, su suka zagaye shi, su suka kewaye shi. Kamar yadda babban malaminmu na aƙida da tauhidi a wannan ƙasa tamu, marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da gafara, ya faɗi a cikin tafsirin sa mai albarka Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Malam yace ruya anna ahada sanadid Quraish marra bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam wa indahu jama'atun min al-fuqara, minhum Salman wa alaihi shamlatun qad araqa fiha wa biyadihi khusun yashquhu wa yansiju. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم ذلك الرجل: أما يؤذيك ريح هؤلاء ونحن سادات مدر وأشرافها، إن أسلمنا تسلم الناس، وما يمنعنا من اتباعك إلا هؤلاء، فنههم عنك حتى نتبعك أو اجعل لنا مجلسا ولهم مجلسا. فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يفرق المجلس، فأنزل الله تعالى. Wato ɗaya daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa Ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi salatu wassalam.
Wata jama'a ta talakawa masu rauni sun zagaye Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin waɗannan talakawa masu rauni akwai Salmanul Farisi a cikinsu. Ya sanya riga 'yar shara, wannan riga mai guntun hannu. Ya yi gumi, ya haɗa gumi a cikin wannan rigar, ya yi gumi, ga kaba a hannun shi. Yana tsaga kabar yana tufkawa, yana tsaga kafa yana tufkawa. Sai wancan mutum, babban mutum, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yu'dhika riha haula? Yace yanzu warin waɗannan da suka zagaye ka bai cutar da kai? Wa nahnu sadati mudarin wa ashrafuha. Yace kuma mu ne shugabannin kabilar Mudar, kuma mu ne madaukakanta. In aslamna taslamin nas. In muka musulunta mutane gaba ɗaya za su musulunta. Wa ma yamna'una min ittiba'ika illa haula. Yace kuma babu abin da ya hana mu bi ka sai waɗannan talakawan da suka zagaye ka, mu ba za mu zauna tare da su ba. Saboda haka fanahihum anka hatta nattabi'ak, ka kore su, ka nisanta su daga barinka, mu kuma sai mu bi ka. In ko ba za ka iya koran su ba, awiji allana majlisan wa lahu majlisa, ko kuma ka sanya mana namu majalisin daban, nasu majalisin daban, a raba mana majalisi wurin karatu, Kasu haɗu.
Kadda ya sa haɗu.
Fa arada annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an yufarriqa al-majlis. Sai Annabi tsira da aminci sun tabbata a gare shi so ya raba wurin zama, ya ware wurin zaman su daban, wurin zaman waɗannan talakawa masu rauni daban. Annabi yayi wannan niyya, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya saukar da wannan aya. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha. Wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna a'tadna lizalimina naran ahata bihim suradiquha. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ya gaya wa ma'aiki, ka baiwa kanka haƙuri, ka haƙurtar da ranka tare da waɗannan talakawa masu rauni da suke bauta wa Ubangijinsu safiya da maraice, suna neman yardar Allah. Kar ka juyar da idanuwanka kana nufin ƙawar rayuwar duniya. Ka gani, Allah yana nuna wa Annabi ya haƙura da waɗannan talakawa masu rauni. Saboda haka nan kuma kada ka yi ɗa'a ga wanda muka rafkanar da zuciyar shi game da ambatanmu. Ya bi son zuciyarsa, al'amarinsa ya zama a susuce. Kai dai abin da Allah yake cewa ka ce wannan gaskiya ce daga Ubangijinka. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda kuma ya ga dama ya kafirci. Allah ya ce lalle mun yi tattalin wuta ga azzalumai, wanda kariyar da aka yi mata suradiquha, fence ɗinta da abin da aka kare ta ya kewaye ta ta ko'ina. Allah ya ce idan waɗannan ‘yan wuta suka nemi agaji, yugasu bima'in kalmuhul, sai a agaza musu da ruwa kamar narkakkiyar kwalta ko narkakkiyar azurfa, yashwil wujuh, yana toye fatar fuska, yana toye fuskar ‘yan wuta. Bi isa sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ya ce abin sha yayi muni kuma gurin zama ya munana. Wato abinda wannan yake gwada mana, talakawa da masu rauni da bayin Allah masu rauni bayin Allah ne. Kuma mu sani a musulunci suna da wata falala da musulunci ya ajiye dangane da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi ya ce rubba ash'atha akbar diqul aish madfu'un bil abwabi la yu'ba'u bihi law aqsama ala Allahi la abarra. Annabi ya ce so da yawa za ka ga mutum ga gizo ga kura, mai kuncin rayuwa, talaka fitik, wanda ake kore shi in ya zo ƙofar manya ko wani guri na taro ba a damu da shi ba, amma da zai rantse wa Allah da Allah ya barrantar da rantsuwarsa. Kaga wannan yana nuna mai rauni so da yawa za ka ga ba a damu da shi ba, amma kuma matsayin shi a wurin Allah ba ƙarami ba ne. Sannan akwai hadisi wanda aka samu daga Haritha dan Wahab, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala ukhbirukum bi ahli aljanna. Manzon Allah ya ce shin bana ba ku labari ba game da 'yan aljanna? Kullu da'ifin mutada'af, dukkanin mai rauni abin raunanawa, law aqsama ala Allah la abarra, Da zai yi rantsuwa ga Allah, da Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Ala ukhbirukum bi ahli nar, shin bana ba ku labari ba game da 'yan wuta? Kullu utullin jawazin mustakbir. Annabi ya ce dukkanin mai ƙeƙasasshiyar zuciya, mai busasshiyar zuciya, mara imani, mai tsanantawa bayin Allah, kuma mai girman kai. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi.
Na'am.
Har yanzu dangane da abin da ya shafi falalar talakawa, akwai hadisi daga Sahal ibn Sa'd sa'idi, Allah ya ƙara yadda da shi, wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito.
Na'am.
Wannan sahabi Sahal ibn Sa'd sa'idi ya ce marra rajulun ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam faqala ma taquluna fi hadha? Qalu hariyun in khataba an yunkaha, wa in shafa'a an yushaffa'a, wa in qala an yustama'a, thumma sakata. Famarra rajulun min fuqara'il muslimin faqala ma taquluna fi hadha? Qalu hariyun in khataba alla yunkaha, wa in shafa'a alla yushaffa'a, wa in qala alla yustama'a. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha. Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi ya ce wani mutum ya wuce Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, me za ku faɗi game da wannan? Suka ce wannan haƙiƙa duk inda ya je neman aure za a bashi, duk inda ya nemi alfarma za a yi masa, duk inda ya yi magana za a saurare shi. Sun masakata. Annabi bai ba su amsa ba, sai ya shiru. Famarra rajulun min fuqara'il muslimin, sai wani mutum daga cikin talakawan musulmai ya wuce. Faqala ma taquluna fi hadha? Sai ya ce me za ku faɗi game da wannan? Qalu hariyun in khataba alla yunkaha, wa in shafa'a alla yushaffa'a, wa in qala alla yustama'a. Suka ce haƙiƙa wannan in ya nemi aure ba za a bashi ba, in ya nemi alfarma ba za a yi masa ba, in ya faɗi magana ba za a saurare shi ba. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha. Annabi ya ce wannan talakan ƙwaya ɗaya mai rauni wallahi ya fi alkhairi a wajen Allah fiye da wancan da ya wuce cike da duniya. Shi kadai wannan ya fi alkhairi wajen Allah fiye da wancan. Ashe ƴan uwa, ma'auni a wajen Allah tsoron Allah, wanda duka gan shi mai rauni to kana da halin da zaka taimake shi, baka san matsayinsa a wajen Allah ba. Mu yi ƙoƙari mu share hawayen waɗannan masu rauni domin neman lada wajen Allah. Akwai hadisi na Abu Huraira, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wata mata baƙar fata tana share masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin taltakhilu al-khiraq wal idan min al-masjid. A wata ruwaya tana tsitsince ɗan zare da ɗan kara da ɗan wani datti haka, duk abin da ta gani, wani ɗan guntun zare, wani kara, wani tsinke, sai ta tsitsince ta fitar da su daga masallaci. Sai Annabi ya daina ganin ta. Fa faqada annabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa sa'ala anha. Annabi sai ya tambaya game da wannan mata, fa qalu matat. Sai suka ce ai ta rasu, ta rasu. Qala afala kuntum azantumuni? Annabi ya ce to dan me yasa da ta mutu ba ku sanar da ni ba? Faga annahum saggaru amraha, kaman sun raina matsayin matar, ta mutu ba za su sanar da Annabi ba. Suka ce ai ta mutu ne da daddare, shine muka je muka mata janaza muka kai ta. Annabin rahama ya ce ku tashi mu je ku nuna min inda kuka rufe ta. Suka taso suka zo makabarta. Suna zuwa suka ce ga kabarinta, makabartar Baqi'a. Annabi ya tsaya akan kabarinta, ya ce su yi sahu a bayan shi, ya sake mata sallar janaza, ya mata addu'a. Bayan Annabi ya yi sallama ya juyo ya ce wannan matar sakamakon ta na zo makabartan nan, ba wani kabari a makabartan nan gabas da yamma, kudu da arewa, sakamakon zuwan matan nan da na zo don ita, don matsayinta, sai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara shigar da haske cikinsa. Kaga wannan mata mai rauni ce, ana gama ta rasu bata isa a taso annabin rahama ba, amma ga matsayinta a wajen Allah. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito. Kuma wallahi waɗannan masu rauni da ke tsakaninmu da yawa muna samun taimakon Allah da samun arzikin Allah saboda masu rauni da ke tsakaninmu. Kamar yanda Sa'adu ɗan Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum.
Mm.
Manzon Allah ya ce shin ai ba a taimaka muku kuma ba a azurta ku face sai dan masu raunin da ke cikin ku. Waɗannan masu raunin da ke cikin ku dan su ake taimakon ku, ana azurta ku dan su.
Mm.
Al-Imam al-Hafiz Abubakar al-Barqani ya fitar da wannan hadisi a cikin sahihi.
Allahu
Sannan har yanzu 'yan uwa, a wata ruwayar ta Abu Darda, Uwaymir ibn Malik al-Khazraji, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi yana cewa ibghuni du'afa.
Amin.
Annabi ya ce ku nemo mun masu rauni in share musu hawaye.
Allahu.
Duk inda wani mai rauni yake ku nemo min shi, in ji annabi rahama, dan in share masa hawaye. Annabi ya ce fa inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum.
Mm.
Ku sani ana taimaka muku ne kawai kuma ana azurta ku ne saboda masu raunin da ke cikin ku.
Mm.
Wannan hadisi al-Imamu Abu Dauda ya ruwaito shi.
Mm.
Shi yasa ƴan uwa mu yi ƙoƙari masu raunin da ke tsakaninmu, tun daga abin da ya shafi ƙananan yara, tun daga abin da ya shafi mata, abin da ya shafi marayu, abin da ya shafi talakawa, abin da ya shafi marasa lafiya, gajiyayyu, masu rauni, matan da mazajensu suka mutu aka basu al'aramil, duk inda suke mu yi ƙoƙari mu taimake su, mu yi koyi da mai gidanmu gaba ɗaya Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Allah.
In ka dibi mace mai rauni ce, shi yasa musulunci ya zo da tsari na a kyautata mata, a kula da ita, a yi zamantakewa da ita zama irin na shari'a. Shi yasa annabin rahama yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim.
Mm.
Annabi ya ce wanda ya fi mu'minai cikar imani shine wanda ya fi su kyakkyawar ɗabi'a. Annabi ya ce zaɓaɓɓenku shine zaɓaɓɓenku a wajen matansa, wanda matansa suka san shi mai tausayi, mai rahama, mai jin ƙai, baya zalunci, baya cutar da su.
Na'am. Na'am.
Saboda matsayin mata masu rauni, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama a hajjatul wada, hajjin da yayi na ban kwana, yayi wata huɗuba mai girman gaske ana kiranta khutbatul wada, huɗubar ban kwana. Tsakanin rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan huɗuba kwana 81 annabi ya bar duniya. Wallahi a wannan huɗuba sai da annabin rahama ya ambaci al'amarin mata masu rauni.
Mm.
Manzon Allah a huɗubarsa yake cewa fattaqullaha fin nisa fa innakum akhastumuhunna bi amanatillah wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Manzon Allah ya ce ku ji tsoron Allah game da al'amarin mata, suna da rauni, domin lallai ku sani cewa kun auro su ne da amanar Allah, kun halatta farjojinsu ne da kalmar Allah. To ku ji tsoron Allah game da su. Wannan hadisi yana da tsayi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito shi a cikin ingantaccen littafinsa.
Na'am.
Sannan har yanzu ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa matan nan ba a marunsu, ba a dukansu, ba bayi ba ne. Kada mutum kawai saboda yana ganin cewa ya auro mace to ya ɗauka kamar ya samu baiwa, ya wulaƙanta ta, ya bige ta, ya zagi iyayenta, ya tozarta ta. Wallahi wannan abin in mutum yayi sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama. Akwai hadisi na Muawiya ibn Hayda, Allah ya ƙara masa yadda, yace qultu ya rasulullahi ma haqqu zawjatu ahadina alai.
Amin.
Nace ya ma'aikin Allah, me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Qala an tudi'imaha idza da'imt wa taksuha idza iktasait wa la tadribil wajh wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil bait. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Hibban ma ya ruwaito shi a cikin ingantaccen littafinsa.
Na'am.
Manzon Allah yake cewa ka ciyar da ita idan ka ci, kai mata tufafi idan ka yi, kuma kar ka mare ta, kar ka muzanta ta, zagin iyayenta da faɗa mata mayagun maganganu. Kuma annabin rahama ya ce kar ka ƙaurace face a cikin ɗaki. Ma'ana ko da za ka ƙaurace yadda shari'a ta ce a ƙaurace musu, to ya zama ƙauracewar ka ƙaurace mata ne a cikin ɗaki. Wannan yana nuna mana kula da haƙƙin matar aure wadda Allah ya sa a ƙarƙashin ma'aurata su kula da wannan. Sannan har yanzu ƴan uwa, mu sani mata da ke tsakanin al'umma, mu tausaya musu, mu share hawayensu, musamman waɗanda mazajensu suka mutu suka bari, musamman matan da ba su da mazaje.
Musamman mata waɗanda suke tsofaffi masu rauni a tsakanin al'umma, mu kyautata musu.
Na'am.
Kai, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, Anas ɗan Malik, Anas a gidan annabi ya taso tun yana ƙarami, mahaifiyar shi ta kai shi hannun annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan cikin gida ne, a cikin gidan annabi ya taso.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Alaihi salatu wassalam. Mm.
Anas ya ce in kanatil amatu min ahlil Madina la ta'khudhu bi yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fama yanzi'u yadahu min yadiha hatta tadhhaba bihi haythu sha'at min al-madinati fi hajatiha.
Mm. Yes.
Kaji abin da Anas yake cewa, kuyanga baiwa, mace baiwa kuyanga, ya ce wallahi ta daga 'yan Madina ta kasance takan kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi bai fusge hannun shi daga hannunta, sai ta kai shi inda ta ga dama a nan garin Madina saboda buƙatarta.
Mm. Mm. Mm.
Duk irin buƙatar da take da shi, sai annabi ya share mata hawayenta, sai annabi ya biya mata buƙatarta. Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Adi ibn Hatim Da'i ɗaya ne daga cikin manya-manyan sarakuna na Larabawa, kuma ya musulunta a shekara ta 9 bayan hijira, bayan ya kusan ɗaukar shekaru 20 yana adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda bayan bayyanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauka annabin rahama zai ƙwace mai shugabancinsa, annabi zai tafiyar da mulkinsa. Wannan sai hasada ta shiga zuciyar shi, sai ya shiga ƙiyayya da gaba da da'awar da manzon Allah ya zo da ita.
Mm.
Adi ibn Hatim Da'i ya cutar da ma'aikin Allah, ya yi adawa da manzon Allah, ya yi adawa da addinin musulunci.
Mm. Mm.
Amma duk da haka musuluncin nan yana cin ƙasa bayan ƙasa, gari bayan gari, kai sai da ya tabbatar musulunci sai ya zo har inda ƙasar shi take.
Mm.
To matakin da ya ɗauka shine ya gudu kawai, ya bar garin.
Ya bar gari. Mm.
Saboda haka nan ya gaya wa yaronsa, ya ce da shi duk lokacin da ka shirya min raƙuma mai sauƙin tafiya, duk lokacin da ka ji labarin Muhammad da mutanensa sun matso kusa, to ka sanar da ni.
Mm. Mm. Allah.
Ranar ko yaronsa ya zo ya ce da shi, ya kai mai gidana, duk abin da kake niyyar za ka yi ka gabatar. Ya ce domin na ga tutoci a bayan gari, kuma an ce mun tutoci ne na dakarun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
So daga duk abin da za ka yi ka yi. Nan da nan ya ce a jawo mai wannan raƙuma da aka tattala mai, ya kwashe iyalinsa da 'ya'yansa ya fita ya bar garin.
Mm. Na'am.
Yana fita ya kama hanya, yana tafi, yana tafi, yana tafi, sai da ya tsallake guraren hadari, duk inda yake tsammanin da hadari ya tsallake ya sha.
Allah.
Sai ya tsaya ya bi iyalansa ya duba ya ga dawa dawa ya ɗauko, sai ya ga ya mance da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai ƴar uwar shi ƙanwarsa Sufanatu bintu Adi ibn Hatim, ya manto ta a can, kuma babu dama ya koma, dole don haka ya baro ta.
Allahu akbar. Mm. Bai Mm.
Sahabban annabi na shigowa sai suka ribace ta cikin ribatattun yaƙi, aka kama ta cikin ribatattun yaƙi, aka zo da ita birnin Madina, aka ajiye ta cikin fursunoni a jikin daidai ƙofar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai inda ake ajiye fursunonin yaƙi, sai aka ajiye ta a nan.
Mm.
Bayan an ajiye ta, annabin rahama ya zo yana duba su da safe, yana zuwa sai ta miƙe, ta ce ya Rasulullahi, halakal walidu wa gabal wafidu famnun alayya manna Allahu alaik.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Allah.
Ta ce ya ma'aikin Allah, mahaifina ya rasu, wanda kuma ke kula da ni da ɗaukar ɗawainiyata ya ɓace, ban san inda yake ba.
Mm. Allahu akbar.
Ina so ka kyautata min, kai ma Allah ya kyautata maka.
Mm.
Sai annabi ya ce waye mai ɗaukar nauyinki da ya ɓace? Ta ce Adi ibn Hatim Da'i. Sai manzon Allah ya ce alfaru minallahi wa rasulih. Annabi ya ce wanda yake gudun Allah da manzon Allah sai ya wuce.
Allahu akbar.
Rana ta biyu annabi ya sake zuwa yana duba fursunoni, sai ta sake miƙewa, ta ƙara maimaita wa annabi wannan buƙata tata.
Mm.
Annabi ya sake bata amsar da ya bata a jiya, sai ta koma ta zauna.
Mm.
Rana ta uku ta yanke tsammani gaba ɗaya, ta haƙura ta zauna. Annabi ya zo zai wuce, bata tashi ba.
Na'am.
Sai wani a bayan annabi cikin waɗanda suke tare da manzon Allah sai ya mata ishara da hannu ya ce ta miƙe.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Sai ta miƙe ta ce ya Rasulullahi, halakal walidu wa gabal wafidu famnun alayya manna Allahu alaik.
Mm.
Ta ce ya ma'aikin Allah, mahaifi ya halaka ya rasu, mai ɗaukan nauyi na kuma ya ɓace, ban san inda yake ba.
Na'am. Mm.
Ka kyautata min, Allah ya kyautata maka.
Mm. Allahu akbar.
Sai annabi ya kalle ta ya ce duk abin da kike so na yi miki, me kike buƙata?
Mm.
Ta ce ina so ne In tafi in haɗu da ƴan uwana da dangina.
Na'am.
Sai manzon Allah ya ce mata, to idan kin samu wanda kika aminta da su, za su kai ki gurin ƴan uwanki, ki sanar da ni, amma kada ki yi gaugawar fita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin a lokacin akwai yaƙe-yaƙe na jahiliya, za a iya ribace ta a sai da ita a kasuwar bayi, ta shiga cikin bauta.
Na'am.
Annabi ya ce in kin samu amintattun mutane waɗanda za su isar da ke inda ƴan uwanki suke a ƙasar Sham, to ki sanar da ni. Domin Adi ibn Hatim Ta'i ya gudu ne zuwa ƙasar Sham, masu bin addininsa na Masihanci, can ya je ya zauna.
Na'am.
Ana nan sai ta samu waɗansu waɗanda take da aminci game da su, wanda za su kai ta inda danginta da ƴan uwanta suke.
Eh.
Ta zo ta sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabin rahama ya sa aka yi mata asunda asunda tufafi. Manzon Allah ya kawo raƙuma ya bata, raƙumar ma aka sa mata darbuka, aka yi mata labule da komai don a kyautata mata.
Na'am.
Nafaka, abin da za ta ci a hanya da buƙata duka Annabi ya bata.
Allahu akbar.
Daga nan suka yi bankwana, ta kama hanya. Tana isowa, shi ɗan uwanta Adi ibn Hatim Ta'i ya ce labarurrukan da suke zo mai kamar ba zai gazgata su ba, saboda ya san irin mu'amalar da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai gashi yana samun labari game da annabin rahama, irin kyautata ma har ma ya samu labari kai daga nesa yana ganin kamar Ibnatu Adi, kamar ita ce tana zuwa a darbukarta.
Na'am.
Ko da ta matso kusa ko sai ya ga ita ce.
Na'am.
Yana tasowa ta ce, ya mai yanke zumunci azzalumi, ka ɗauke iyalanka gaba ɗaya, amma ka bar ni an kama ni cikin ribatattun yaƙi. Ni da kai uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, amma ka ɗauke matar, ka ɗauke yayanka.
Allah.
Ya ce, ya ke ‘yar uwata, kar ki faɗi komai sai alheri. Bai gushe ba yana yardar da ita, yana ba ta haƙuri har ta yadda ta amince. To mace ce mai hankali, kuma mace ce haziƙa mai basira.
Allah. Allah.
Sai ya tambaye ta, me kike gani game da wannan mutumin? Ta ce, wannan mutumin ba abin da zaka guje shi ba ne. Idan wannan mutumin annabin Allah ne, ka je ka same shi ka yi imani, to ga duk wanda ya fara imani da shi fa yana da daraja ta musamman.
Na'am.
Idan kuma sarki ne cikin sarakuna ba annabi ba, kowa ya san matsayinka, ka je ka same shi. Kuma dama labari ya zo masa, annabin rahama ya ce, inni la arju an yada Allahu yada Adi ibn Hatim fi yadi. Annabi ya ce ina fatar Allah zai sanya hannun Adiyu dan Hatim a cikin hannuna. To shi yasa ba tare da an bashi wata takarda rubutacciya ba, ba tare da an amintar da shi ba, ya shirya kayansa da guzurinsa, ya baro ƙasar Sham ya taho birnin Madina domin ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil Madinati min ghairi amanin wala kitabin. Wa kana balagani annahu qala inni la arju an yaj'ala Allahu yada adiyun fi yadi. Annabi ya faɗi wannan, ya ce don haka ba tare da an ban wata takarda rubutacciya ba, ba tare da wani amintarwa da aka yi min ba, na tashi na taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ina zuwa fa dakhaltu alai, sai na shiga wajen shi, wa huwa fil masjid, alhali yana cikin masallaci.
Na'am.
Fa sallamtu alai, sai na yi masa sallama. Fa qala man rajul, sai ya ce wannan mutum ne wannan?
Na'am.
Fa qultu Adi ibn Hatim.
Allahu akbar.
Sai na ce Adiyu dan Hatim ne. Fa qama ilayya, annabi na zaune a masallaci sai ya miki ya taho zuwa gare ni, inji Adiyu, wa akhadha bi yadi, ya ce sai annabi ya kama hannuna, wan talaqa bi ila baitihi, kuma ya taho da ni har gidansa. Wato abin da darasin da za mu ɗauka, Adiyu da kanshi yake cewa fa wallahi innahu lamadin bi ila albayt idh laqiyatuhum ra'atun da'ifatun kabiratun wa ma'aha sabiyyun sagir fastawqafathu wa ja'alat tukallimuhu fi hajatin laha fazalla ma'ahuma hatta qada hajatahuma wa ana waqifun fa qultu fi nafsi wallahi ma hadha bi malikin.
Na'am.
Adiyu dan Hatim ya ce na rantse da Allah, yana cikin tafiya da ni zuwa gida, sai wata mata mai rauni, dattijuwa ta manyanta, ta tare shi, kuma tare da ita akwai wani ɗan ƙaramin yaro.
Na'am.
Yace wallahi ta nemi annabi ya tsaya, ta tare shi, ta fare mai magana cikin bukatocinta, tana da buƙata kaza, tana da buƙata kaza.
Na'am.
Annabi ya doge a nan tare da su da ɗan nan nata ƙarami har sai da ya biya musu bukatarsu. Adiyu ya ce wa ana waqifun, alhali ni ina tsaye. Fa qultu fi nafsi, ya ce to sai na faɗa a raina da na ga wannan, wallahi ma hadha bi maliki.
Na'am.
Yace na rantse da Allah wannan ba sarki ba ne, domin sarakuna ba su da irin wannan, ba haka suke ba.
Mm. Na'am.
Shi yasa ya ku ƴan uwa masu albarka, muga yanda annabi yake share hawayen tsofaffi da ƙananan yara da dukkan wani mai rauni. Mu tausaya ma irin waɗannan bayin Allah da suke cikin waɗannan yanayi, mu share hawaye musamman a halin da ake ciki na matsin rayuwa da tsadar kayan masarufi da tsadar kayan abinci da tsadar magani.
Mm. Mm.
Duk wani abu da ka sani yanzu ya ɗaga. Mu taimaka musu a halin da ake ciki yanzu. Ma'aikacin gwamnati wanda yake ansan albashi a Najeriya a yanzu, wanda a da idan ya anshi albashinsa har zai iya ɗan cin nama, ya ɗan yi cefane da nama, to wallahi yanzu in ya anshi albashin nan ƙila kwana 15 za su ƙare.
Mm. Wallahi. Na'am.
Domin a da nawa kake siyan buhun shinkafa, nawa kake siyan mai, nawa kake cefane, nawa kake siyan kwalin taliya, har za ka sai wannan ka ajiye abinda za ka ci a wata, kuma kana da ragowar abinda za ka yi cefane.
Mm.
To a yanzu komi ya ninninka.
Mm.
In ka shiga kasuwa da naira 50,000 a ledar bagi, za a zubo maka ɗan wannan kayan ka riƙo su kamar abin nan, saboda bala'in da ake ciki.
Subhanallah.
To wannan fa wanda yake da ɗan albashi mai kyau kenan, domin kayan sun tashi albashin bai ƙaru ba.
Mm.
To mu kalli halin da kuma bayin Allah waɗanda ba su da yadda za su yi suke a ciki. Irin waɗannan mata mu tausaya musu, mu taimaka musu.
Na'am. Mm.
Wallahi tallahi Allah zai taimake mu, mu ma Allah zai share mana hawayenmu, Allah zai tunkuɗe mana damuwarmu da baƙin cikin mu duniya da lahira.
Mm.
Mu yi ƙoƙari daidai gwargwado mu share musu hawaye.
Insha Allah. Na'am.
Yanzu kwanan nan Malam Abdulrahman akwai baiwar Allah, wallahi in ka ji abin zaka ce almara ne.
Mm.
Baiwar Allah an mutu an batta da yara ƙanana guda uku.
Na'am.
Yara ƙanana, mace, ƙananan yara, ba ta da abin da za ta ba su.
Mushi-mushi.
A kwana uku nan ruwa suke sha.
Inna lillahi.
Sai dai ta baya rana uku suka dame ta da kuka, sai ta ɗora tukunya akan wuta. Ta ɗora tukunya, ruwa yana ta tafasa, tana yaudara su su yi bacci, sai bacci ya kwashe su. Da bacci ya kwashe yaran nan sai ta samu natsuwa. Ita ba ta iya baccin amma dai ta samu sauƙi. Allah ya taimake ta ba su farka ba sai da alfijir ya keto. Suna farkawa yunwan nan sai suka sake tasowa, suka ce mama ina abincin da kika dafa mana jiya? Abin yana ransu. Ta ce ba abinci ba ne, ruwa ne.
Subhanallah.
Sai suka fashe da kuka. Hankalinta ya tashi sai ta fita. Tana fita ta rasa inda za su yi, ta tafi wani shago da ake sai da kaya. Ba ta da komi, sai ta ɗauki taliya guda da nufin ta zo ta dafa ma yaran. Mai shagon ya ganta, idan ta ya rufe, ya taso ɓarauniya ya fizge taliyar, aka taru. Sai wani mai hankali ya ce kai ku dakata, baiwar Allah ya san yana la'akari da halin me ya kai ki ɗaukar taliyan nan? Ta ce yara na ne ƙanana guda uku aka bar mu marayu, kwana uku yau ban da abin da zan ba su.
Subhanallah.
Jiya na sa ruwa a wuta cikin dare, har na yaudare su suka yi bacci, suna farkawa da asuba suka zagaye ni, ina abinci babu, suka fashe da kuka. Wannan hali nake ciki.
Subhanallah.
Sai mutane wannan ɓarauniya ce, kowa na faɗin abin da zai faɗa. Sai ya ce a'a, a bi ta gidanta a gani, a je a gane haka ne ko ba haka ba.
A je a gani haka ne ko ba haka ba ne? Mm.
Ana biyo ta gidan, aka shigo, yaran nan gaba ɗaya guda uku sun mutu. Wallahi ba su dare, duka sun mutu. Idan ta yi kafe. Sannan kuma wannan ya zo ana tausayawa, ana haɗa kuɗi, ana kawo. Duk wanda ya magana sai ta kalle shi ƙau da idan ta kawai. Na rantse maka da Allah Malam Abdulrahman, halin da ake ciki yanzu, yunwa tana kashe mutane a gidajensu. Ga 'yan ta'adda kuma sun hana a tafi daji a je a yi noman. A nan gida yunwa ta takura wa mutane, ga tsadar abinci. A yau wallahi ɗaiɗai gidan da ake ci uku, kuma an yi ci uku, ɗaiɗai gidan da ake ƙoshi. Halin da al'umma take ciki, idan ta ƙau ya bushe, wallahi sun mutu guda uku saboda bala'i da ake ciki.
Yara da sun mutu. Mm. A nan ƙasan kuma.
A nan ƙasar Malam Abdulrahman, halin da ake ciki ya wuce inda kake tsammani. Wallahi in Allah ya rufa maka asiri yanzu kana da abin da zaka cika gode wa Allah, amma halin da al'umma take ciki ba ƙarami ba ne. Duk wanda yake kusa da talakawa yake kallon yadda halin da suke ciki, wallahi ana cikin wani yanayi. Saboda muna kira ga al'umma su share hawayen irin waɗannan bayin Allah masu rauni, su yi ƙoƙari daidai gwargwado su taimaka ma wanda ba su da shi.
Inna lillahi.
Duk wanda yake kusa kake da halin da zaka taimake shi, ka taimake shi.
Muhammad ibn Salihu al-Uthaymin a littafin Kitabul Kaba'ir na al-Imam Az-Zahabi, al-Imam sharhin da ya ma littafin ya kawo wata kissa ta wata baiwar Allah wadda ita ma aka mutu aka batta da yara 'yan mata marayu a wani gari da ake kiran shi Balagh, cikin garuruwan Ajamawa.
Na'am.
Kafin mijinta ya mutu, mai arziki ne, yana cikin wadata, yana cikin yalwa, Allah ya buɗa musu, suna cikin ni'ima, sai mijin ya rasu. Daga baya abin da aka bar musu ya ƙare, suka shiga cikin talauci da rashi, ga yara 'yan mata an bar mata.
Subhanallah.
Sai ta ga ba za ta iya zama a garin ba saboda dariyar maƙiya Yahudawa, ta ga bari ta yi hijira ta bar garin. Sai ta bar wannan gari, sai ta taho wani gari kusa da su. Ko da ta zo da 'ya'yanta 'yan mata, sai ta bar su a bayan gari, ta ce su jira ta a nan, bari ta shiga cikin garin ko za ta samo abincin da za a ci. Tana shiga cikin gari, wanda ta fara tanarwa musulmi ne ɗan uwanta, kuma shi ne mai unguwa. Tana zuwa ta ce mai, ni mace ce Alawiya, ga tarihi na, kuma mijina ya rasu ya banni da yara 'yan mata, ba ni da abin da zan baka, taimake ni da abincinsu a yau wanda zan je in ba su, ga su na baro su a bayan gari. Sai ya ce mata, kawo min shaida da zai nuna cewa ke abin da kika faɗa haka ne, ke mace ce Alawiya. Me shaidar ki? Ta ce shaida ta yaran suna nan a bayan gari, in za a je a duba za a gansu. Sai ya kore ta.
Bai ba ta kuɗi.
Bai ba ta ba, sai ta tafi zuciyarta a karye, tana cikin damuwa, sai ta tafi. Tana tafiya sai ta tafi ta samu wani, shi kuma ba ma guje ne, ba musulmi ba ne, shi kuma da majalisarsa shi ma. Tana zuwa ta same shi ta ce mai, ni mace ce Alawiya, ka ji tarihi na.
Menene kalmar alawiya ke nufi?
Eh, ma'anar alawiya yana nufin mace ce wadda take da nasaba da ɗaukaka da girma, mace ce maɗaukakiya. Ma'ana da kafin wannan abin ya same ta suna cikin yalwa da wadata.
Ta fito cikin babban gida.
Cikin babban gida. Amma ga matsalar da ya same ta, sai ya ce to ta kawo mai shaida da zai wancan ga abin da ya ce. Shi kuma wannan ba ma guje, sai ya ce mata to ina yaran? Ta ce ga su. Sai ya shiga gida ya kira iyalin shi, ya ce su tafi tare ta dubo yaran nan a ɗauko su. Ana zuwa ga yara, suka ɗauko yaran suka zo da su gida. Ana zuwa aka dafa musu ruwa suka yi wanka, ya sa aka shirya abinci suka ci suka ƙoshi waɗannan yara mara da mahaifiyarsu. Bayan dare ya yi, sai shi wancan mai unguwa, shi wancan mutum musulmi, sai ya kwanta bacci na farkon wanda ta fara zuwa gurin shi, sai ya kwanta bacci.
Musulmi na farko wanda ta fara zuwa wurin shi.
Sai ya mafarki gashi Allah ya tashi alkiyama. Ya ga an nuna mai wani gida tun da yake bai taɓa ganin kyakkyawan gida irin wannan ba, bai taɓa ganin gini nagartacce irin wannan ba, an tashi alkiyama. Sai ya tambayi Ubangiji ya ce, ya Ubangiji ta'ala, wannan gidan na waye? Sai Allah ya ce mai, li rajulin muslimin muwahhid, na wanda mutum ne musulmi mai kaɗaita Allah. Sai ya ce, ya Allah, wa ana rajulun muslimin muwahhid, ai ni ma musulmi ne mai kaɗaita Allah. Sai Allah ya ce, aqim alayyal bayyina ala annaka rajulun muslimun muwahhid. Kawo min shaida akan cewa kai mutum musulmi ne mai kaɗaita Allah. Sai ya shiru. Sai Allah ya ce mai, wata mata bata zo gurinka alawiya ba wadda take ta fito cikin babban gida mai wadata, amma wahala ta same ta, ta ce ka taimaka mata da abincin 'ya'yanta 'yan mata da aka mutu aka bata da su, ka ce sai ta kawo shaida, to kai ma kawo shaida. Saboda wannan gidan na wanda ya taimake ta ne. Sai ya farka a mafarki, sai ya shiga neman wannan mata, yana bincikawa sai ya ji an ce tana gidan wannan bamaguji.
Allahu akbar.
Sai ya samu bamagujan ya ce, wannan akwai wata mata wadda take da yara marayu 'yan mata, tana ina? Ya ce tana gidana.
Yawwa. Ya gaya mai gaskiya.
Ya gaya mai, ya ce tana gidana, ni na ɗauko ta jiya, tana nan gidana, nan ta kwana tare da mu a gidana. Ya ce to na zo ne saboda ina so ka bani wannan mata da yayanta. Ya ce a'a, ba zan taɓa baka wannan mata da ya ce duk abin da ka kashe da duk abin da kake so zan baka, ka bani wannan mata. Ya ce ba zan baka ba. Ya ce to ai ƴar uwata ce musulma. Ya ce a'a, ko da ƴar uwarka ba za ka yi mun gorin musulunci ba. Ya ce wannan matar na haɗu da alkhairinta wanda har abada ba zan iya rabuwa da ita ba.
Allahu.
Ya ce da ni ba musulmi ba ne ba ma guje ni, amma wannan mata alkhairinta ta shigo gidana jiya da daddare, saboda da'awa da ta mana ni da iyalina ba mu kwanta bacci ba a jiya sai da muka musulunta.
Allahu.
To ba za ka yi mun gorin musulunci ba, yadda kake musulmi ni ma musulmi ne.
Ƙwarai. Shi ma yanzu musulmi ne.
Kuma wannan gidan da kai mafarki ka gani ni ma na gani.
Kuma an nuna min kayi mafarki kaga gidan, kuma duk abin da ya faru an nuna min.
Na'am.
Saboda ka kai haƙuri ka tafi.
Allahu akbar.
Sai ya juya ya tafi yana mai karyayyar zuciya. Shi yasa annabi ya faɗa a hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, manzon Allah ya ce as-sa'i alal armati wal miskin kal Mujahid fi sabilillahi wa ahsibuhu qala wa kal qa'imi alladhi la yafturu wa kas-sa'imi la yufdiru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hadisi annabin rahama yake cewa wanda yake ƙoƙari yake kai komo akan matar da ta rasa mijinta, yana ƙoƙari ya share mata hawayenta, ya biya mata buƙatar ta daidai gwargwado na rayuwar duniya, da kuma talaka miskini, annabi ya ce kamar wanda ya fita jihadi fi sabilillahi ne, kamar wanda ya fita jihadi ne.
Na'am.
Kadiba matsayin jihadi a cikin musulunci, shine zirwatu sanamuddin.
Allahu.
A hadisin da Mu'azu dan Jabal ya ruwaito, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dullani ala amalin yudkhilul janna.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Faqala annabi ya ce wa annabi ka shirya da ni wani aiki wanda zai shigar da ni aljanna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Mu'azu, abinda kayi tambaya mai girma, tambayan nan da kai babban tambaya ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Ita kanta tambayar.
Tambayar annabi ya jinjina mai a wannan tambaya.
Na'am.
Yawwa, a sai annabin rahama ya ce ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa tuqimus sala wa tu'tiyaz zaka wa tasumu Ramadan wa tahujjul bait. Summa qala ala adulluka ala abwabil khair as-sawmu junna was-sadaqatu tudfi'ul khadi'ata kama yutfi'ul ma'u an-nar wa salatu rajuli fi jawfil layl. Thumma tala tatajafa junubuhum anil madaji'i hatta balaga ya'lamun. Thumma qala ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa amudihi wa dhirwati sanamihi? Qultu bala ya Rasulallah. Qala ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-sala wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah.
Allahu akbar.
Al-jihadu fi sabilillah shine zirwatu sanamuddin. Ƙololuwa shine ƙololuwan tozo na addini. Wato falalar jihadi da matsayin jihadi a musulunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Amma wallahi duk mutumin da ke share hawayar matar da ta rasa miji, ba ta da wani mataimaki sai Allah. Mutum ya yi ƙoƙari abincin da za ta ci, wurin da za ta zauna, daidai gwargwado rashin lafiya in ta taso, ya share mata hawaye da talakan da baya da yadda zai yi. Annabi ya ce kal mujahidi fi sabilillah, kamar wanda ya tafi jihadi ne a hanyar Allah.
Allahu akbar.
Kai Abu Huraira ya ce wa ahsibuhu qala, ina zato ma annabin rahama ya ce wa kal qa'imil ladhi la yafturu, zai zama kamar wanda yake tsayuwar dare wanda baya kosawa baya gajiya. Wa kasa'imi la yufdir, zai zama kamar mai azumin da baya shan ruwa, kullun cikin tsayuwar dare yake, kuma tsayuwar daren baya sarewa baya gajiya, sannan kullun cikin azumi yake.
Na'am.
Kadiba lada da falala irin na wannan bawa, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita daidai da wanda ya taimaka wa armila, ya taimaka wa miskini wanda baya da shi. Shi yasa ala ayati halin ƴan uwa, share hawayen masu rauni waɗanda ba su da shi, Allah Maɗaukakin sarki sai ya taimaka mana. A cikin masu raunin nan akwai marayu, wanda marayun nan ga su nan a tsakaninmu masu yawa.
Insha Allah. Da yawa.
Allah ta'ala da kanshi ya ce suna tambayar annabi game da rayuwa, yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair. Shi kanshi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an haife shi maraya, ya taso maraya.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Allah ya ce mai alam yajidika yatiman fa'awa. Shi yasa Allah ya gargaɗi a cikin Alƙur'ani don gane da marayu, ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin.
Na'am.
A hadisin da Abu Huraira ya ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yuhsanu ilai wa sharru baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yusa'u ilai.
Allah.
Wannan hadisin Ibn Majah ya ruwaito shi.
Na'am.
Annabi ya ce gidan da yafi alkhairi a cikin musulmai shine gidan da cikin shi akwai maraya kuma ana kyautata masa.
Na'am. Allahu akbar.
Mafi sharrin gida a cikin musulmi shine gidan da cikinsa akwai maraya, ana cutarsa, ana zaluntarsa, ana munana masa. Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi.
Na'am.
Don haka nan cikin masu rauni da ya kamata mu kula da su a wannan lokaci akwai marayu. Kula da makarantunsu, mu kula da yadda za su zama mutane. Alhamdulillahi, bakin gwargwado zaka ga musamman a watan Ramadana in ya zo ana ta ƙoƙari a ga an share hawayen marayu, A nemi musu ɗinkin sallah, iyayensu ana ba su kayan da za su sa, ana ƙoƙarin a rage musu takaici da damuwa na rashin iyayensu.
Allah.
Amma mu yi ƙoƙari mu dage mu ga cewa waɗannan marayu kuma mun gina su da ilimi.
Mm.
Domin ba duk abin da za ka ba maraya babu kamar ka yi ƙoƙari ka ilmantar da shi. Ya zama ya sami ilimi na addini, ya sami ilimi na zamani.
Mm.
In ka gina shi da wannan ka gama komai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ikan mutuwa, ya ce malakul maut, so nawa ka taɓa dariya?
Alayhi salatu wassalam.
Ya ce so ɗaya.
Mm.
Ya ce malakul maut, so nawa a rayuwarka ma'ana ka taɓa jin tsoro? Ya ce so ɗaya. Ya ce so nawa ka taɓa jin tausayi? Ya ce so ɗaya.
Mm.
Ya ce wa ma'aikin Allah, abin da ya taɓa bani dariya a rayuwata, wani bawan Allah kaɗan ya rage ya bar duniya, an tura shi ya karɓo ransa, kaɗan ya rage me zai bar duniya. A lokacin takalmin shi ya ɓarke, sai ya ɗauka ya je ya kai wa baduku.
Eh.
Yana ce wannan baduku, takalmin nan ina so ka ɗinke min shi da ƙarfi, ka sa lulo mai ƙwari, saboda ina so in ɗauki tsawon lokaci ina amfani da shi. Saboda buri. Mala'ikan mutuwa sai ya dariya, saboda ɗan adam cike da buri, bai san yana gab zai bar duniya ba, an bar shi da lafiya, yana ƙoƙarin cewa takalminsa a sa mai lilo mai ƙarfi a ɗinke, sai mala'ikan mutuwa ya dariya.
Allah.
Ɗan lokaci kaɗan ya rage za a raba shi da duniya.
Na'am. Allah.
Ya ce abin da ya taɓa ba shi tausayi a rayuwarsa, ya ce wata baiwar Allah da tsohon ciki a cikin sahara, cikin wata 9, haihuwa ta zo, ta durƙusa tana naƙuda, rabin yaron ya fito kan shi, rabinsa ya fito, rabi yana cikinta.
Na'am. Mm. Mm.
Aka ce je ya karɓo ran wannan mahaifiyar a cikin sahara.
Na'am. Mm.
Ya ce da an ce ya karɓi ran yaron, ya karɓi ran mahaifiyar, ya basu a sahara, abin da ya bashi tausayi, yanzu ya cire ran uwar, ya cire ran mahaifiyar, kuma zai bar wannan yaro yana cikin mahaifiyarsa, rabi na jikinta.
Mm. Allah.
Haka ya sauka cikin sahara, ya karɓi ran wannan yaro, ran mahaifiyar, yaron yana kuka yana ƙara, rabin shi ya fito, rabi kuma yana jikinta.
Allah.
Ya karɓi rai ya tafi da shi, ya batta gawa, ga yaron yana ƙara a cikin sahara.
Yaro ya mutu.
Yaro bai mutu ba, uwar ta rasu. Yace wannan shi ya bashi tausayi, da an ce ya karɓi ran yaron da, amma tausayin shi wannan yaro da aka bar shi a jikinta, aka karɓi ran mahaifiyar a cikin sahara, ya tausaya.
Ai uwar ta rasu kai. Mm. Mm. Da ya masa. Allah. Shi kanshi mala'ikan mutuwa ya tausaya ma wannan ran.
Yace abin da ya taɓa bashi tsoro, wani bawan Allah mai bauta mai ibada, Allah ya tura shi ya karɓo ransa cikin dare, yana ƙiyamul layl, goshin shi na ƙasa. Yace da aka tura shi ya karɓo ransa, da ya zo cire ran shi, wani haske ya fito ya bugi ƙirjinsa, ya ce sai da ya ji tsoro.
Allah.
Sai aka ce mai wannan bawan Allah da yake ibada wanda ka zo karɓar ransa, wannan hasken ya fito, shine wancan jariri da ka karɓi ran mahaifiyarsa a cikin sahara.
Mm. Allahu akbar.
Domin lokacin da ka cire ran mahaifiyarsa, rabin shi yana cikinta yana kuka bai rasu ba.
Ah. Eh.
Allah ya riga ya shirya duk abin da zai faru, sai ga wasu fataki suna tafi akan raƙumansu a sahara, suna zuwa suka gurfanar da raƙumansu, suka ga yaro mahaifiyar ta rasu gashi ne, suka cire shi, suka wanke, suka yanke cibiya, suka cire shi, suka raba su, suka yi mata janaza, suka bizne ta.
Mm.
Sannan yaron suka naɗe shi, suka riƙa ba shi ruwa da nono wanda suke ɗauke da shi, har suka kai shi garinsu.
Mm. Allah.
Maraya ne, sun same shi a jikin mahaifiyarsa. Ko da suka kai shi, abin da suka yi sai suka sa shi makaranta, ya yi karatu na addini, ya san Ubangiji, ya samu tsoron Allah, ya zama babban malami mai kira zuwa ga Allah, kuma malami na Allah na gaske.
Allah.
To wannan mai ibada shine aka ce mala'ika mutuwa ya je ya karɓo ransa, da wannan hasken ya fito sai wani mala'ika ya ji tsoro.
Allah.
Ashe kaga gina marayu da ilimi wani abu ne mai muhimmanci.
Mm.
Domin idan aka gina su da ilimi, an gama samar da su, mu share musu hawaye, sa su makarantu, yadda muke kula da makarantun 'ya'yanmu, mu ga sun je sun yi karatu islamiyya da makarantun zamani, mun yi ƙoƙari sun samu ilimi, to marayun nan mu kula da su, musamman fuskar abin da ya shafi ilimin su.
Mm. Mm. Na'am.
In mun yi wannan, ko shakka babu za mu samu gamawa lafiya.
To akramakallah, ɗazun a baya kaɗan ka yi maganar gidan da ake da marayan da ba a kulawa da shi, akwai hatsari a ciki.
Haka. Haka ne.
To akramakallahu, gidan kuma da ake da yaro ko yaran da mahaifiyarsu ta rasu ko aka saki mahaifiyar aka bar yaran a hannun wata matar, matar ubansu tana kulawa da su, amma kuma rainon bai tafi yadda ya kamata ba fa?
To shi ma kaga wannan laifin yana nan ga uban, zalunci baya dawwama. Duk inda zalunci yake Allah bai yarda da shi ba. Wannan an ɗauke ran mahaifin ba mai kula. Sai aka waye gari maraya ne, annabi ya ce mafi sharrin gida shine gidan da ake cutar maraya.
Mm.
Haka shi ma wannan gida da aka saki mahaifiyar, sai ya zama na su yaran ubansu na nan, ba marayu ba ne, amma sun zama marayun ƙarfi da yaji saboda rashin uwa, ba inuwar uwarsu a gidan da za su ɗan shiga ƙarƙashin inuwar nan su ji sanyi.
Mm. Na'am. Mm.
Ita kuma matar ubar bata da imani, wahalar da su, cutar da su, kuma shi uban bai iya yin komai. To ina rantse maka da Allah, zalunci Allah baya jinkiri sai an je lahira.
Mm.
Wannan matar ta jira, kuma so da yawa an sha yin haka ga irin waɗannan yaran da ake cuta su Allah ke ɗagawa yi musu albarka. Su zama masu karatu, masu ilimi, waɗanda za su zo nan gaba kuma ƙarfinta ya ƙare tana buƙatar taimakon su.
Allahu akbar. Allah.
A lokacin kuma suna riƙe da wannan abin da suka, in ba sun yi karatu sun ji tsoron Allah ba, sai kaga sun yanke duk wani abu alaƙa da ke tsakaninsu. To shi ma irin wannan gida lallai a ji tsoron Allah, domin yakan rusa gida.
Mm. Mm.
Zalunci ga yara wallahi yakan rusa gida, yakan bar gida kufai. Duk wadatar mutum inda zai sakarwa matan shi saboda ba uwar yara, ta riƙa gallaza musu yana kallo, ta riƙa cutar da su, wallahi gidan nan sai ya rushe. Zalunci baya da kyau, Allah ya haramta maka kansa zalunci. Don haka nan mu yi ƙoƙari ƙananan yara masu rauni mu share hawayensu.
Mm. Mm.
Ba waɗanda za a zalunta ba ne, ba waɗanda za a cuta ba ne, waɗanda ya kamata a bi hanyar da annabi yake bi na lallashin shi da share musu hawaye.
Mm. Akramakallah, duk kai magana akan mutane ne su taimaki junansu.
Na'am.
Su marayun nan da ƙananan yaran ba wata gudunmawa daga hukuma ita ma ta kula da su?
Ya zama wajibi, ai ita ce farko. Domin ai annabin rahama hukuma ce.
Mm.
Kuma annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama kafin a samu fatuhu, a buɗe garuruwa, a samu baitul mali ya zauna, daula ta zauna da dukiya. In aka ana bin mutum bashi ma annabi baya mai sallah, sai ya bar abin da za a biya.
Mm.
Amma bayan an yi futuhat, an samu baitul mal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man taraka dainan aw diya'an fa alayya wa ilayya wa man taraka malan faliwarasati.
Mm. Mm.
Annabi ya ce wanda duk ya bar bashi ko ya bar ƙananan yara waɗanda yana jin tsoron za su tozarta in baya da rai, annabi ya ce bashin da ya bari fa ilayya, zan biya masa.
Mm. Allahu
Ƙananan yara da ya bari yana tsoron su tozarta fa alayya, annabi ya ce kula da su yana kaina. A matsayin annabi na jagora, wannan shine gwamnati.
Allah.
Dole ne ƙananan yaran nan gwamnati ta kula da su, tsare iliminsu, a tsare duk abin da zai taɓa su a kula da shi. Wannan shine ƙa'ida na abin da Allah ya ɗora wa shugabanni. Wannan haƙƙi ne a kansu su lura da wannan.
Na'am.
Annabi ya ce wanda kuma ya bar gado, to wannan gadon da ya bari na waɗanda ya bari ne magada. Shi yasa wallahi annabin rahama a hadisi ya addu'a ya ce Allahumma inni uharriju haqqad da'ifaini al-yatim wal mar'a.
Allah.
Annabi ya ce Allahumma inni uharriju haqqad da'ifaini al-yatim wal mar'a.
Mm.
Annabi ya ce ya Allah, ya Allah, ina kai ƙara zuwa gare ka na ƙoƙarin haramta zaluntar waɗannan mutanen guda biyu, wanda duk ya taɓa su Allah ga ka gashi. Annabi ya ce maraya da mace, Allahumma inni uharriju ilayka haqqad da'ifaini al-yatimi wal mar'a.
Mm.
Haka annabi ya faɗi wannan. Yana roƙon Allah ta'ala duk wanda ya taɓa waɗannan mutanen guda biyu, annabi ya ce Allah ga ka gashi.
Da maraya da mace.
Da maraya da mace, mata masu rauni. Ashe wannan abin da yake gwada mana Malam Abdulrahman, mu yi ƙoƙari mu tausaya ma waɗanda ba su da shi.
Akramakallah, shi wannan hadisi da Annabi alaihi salatu wasalam yake gargaɗin kada a taɓa mace, nan mace in ta zama marainiya ko da ba marainiya.
Ko da ba marainiya ba, ko da matan mutunci.
Na'am.
Kada mutum ya riƙa zalunta taimai da ita baiwa, kamar yadda muka yi magana, akwai masu zagi, akwai masu duka, akwai masu mari, akwai masu hantara, duk ana samun wannan.
Mm.
Akwai masu horarwa da yunwa. Mutum ya ɗauko mace wanda inda ƴarka ce ake mata haka, yaya zaka ji? Ai ba mai so ya aurar da ƴarsa ya ji an ce tana cikin kunci da damuwa.
Mm.
Lallai in dai uba ne na gari zai tausaya mata.
Sosai.
To saboda haka nan bai kamata kuma shi ya ɗauko ƴar wani ya zo yana cutar da ita da yunwa da sauran abubuwa ba. To wajibi ne mu ji tsoron Allah. In ba haka ba za ka ga duk mai taɓa irin waɗannan baya gamawa lafiya. Ka kula da duk mai cin kuɗin maraya, mutum ko matarsa ce yake zaluntar ta, za ka ga bai ci gaba. Wallahi ba zai ci gaba ba. Ko ya ci gaba za ka ga ya dawo baya. Shi yasa mu yi ƙoƙari Mu kiyaye ƴan uwa don mu gama lafiya.
Na'am.
Kuma annabin rahama wallahi yayi bishara da alhairun duniya da lahira game da duk mutumin da ke shafi hawayen masu rauni. Wallahi ya mai albishir.
Allah.
Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama.
Alaihi salatu wassalam. Mm.
Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah.
Mm.
Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah.
Mm.
Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Mm.
Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Manzon Allah ya ce wanda duk ya kwaranye wa mumini wani bakin ciki daga bakin cikin duniya, to shi ma Allah zai kwaranye masa bakin ciki daga bakin cikin ranar alkiyama.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar.
Wallahi in dai wani bawan Allah yana cikin bakin ciki da damuwa, ka zo ka kwaranye masa damuwarsa da bakin cikinsa, ka cire mai wannan, wallahi kai ma a ranar alkiyama Ubangiji subhanahu wata'ala zai kwaranye maka damuwarka, zai kwaranye maka bakin cikinka a ranar alkiyama.
Mm.
Zaka waye gari cikin waɗanda suka ci riba a rayuwarsu.
Allahu akbar.
Musamman ka samu bawan Allah wanda baya da shi, malam tsoho ko tsohuwa wanda suke cikin rauni, kai musu wani abu wanda za su yi farin ciki, su ji daɗi, su yi murna da wannan abin da ka yi.
Mm.
Wallahi ka jira abin da za ka gani na sakamakon Allah a ranar alkiyama.
Allahu akbar.
Mu yi ƙoƙari ‘yan uwa mu kwaranye wa bayin Allah damuwarsu a duniya, mu kwaranye mana damuwarmu a ranar alkiyama. Yassarallahu alaihi fi duniya wal akhirah. Wanda duk ya sawwaƙa wanda ke cikin tsanani, yana cikin tsanani, sai ka fitar da shi daga wannan tsananin, to kai ma Allah zai sawwaƙa maka duniya da lahira.
Mm. Mm.
A duniya da lahira wallahi sai mutum ya ga sauƙi.
Tun a duniya zai fara gani.
Tun a duniya haka annabi ya faɗa, a lahira kuma za a ninka mai a nan abin da ya sauƙa wa mutum a duniya, shi za a sauƙa mai a duniya kuma a sauƙa masa a lahira.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sai annabi ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya suturta musulmi, malam, ya suturta musulmi yana cikin tsaraici a buɗe, yana cikin wani hali, karfa masa asiri, ka suturta shi a duniya, to kai ma Allah zai suturta ka a duniya da lahira.
Mm. Mm.
Allahu akbar. Wannan kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Mm.
Sai manzon Allah ya ce wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa ya kasance yana cikin taimakon dan uwansa. Don haka nan mu yi ƙoƙari waɗanda suke cikin wani hali mu taimaka musu.
Mm.
Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara masa yadda yake cewa inna lillahi khalqan, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna lillahi khalqan khalaqahum li hawaijin nas tafza'u an-nasu ilaihim fi hawaijihim ulaika al-aminuna min azabillah.
Amin. Alaihi salatu wassalam.
Wannan hadisi yana cikin Majma'u Zawaid. Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara musu yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana da wasu halittu da ya halicce su domin buƙatocin mutane. Bayin Allah ne wanda Allah ya halitta a bayan ƙasa. Wallahi dama Allah ya halicce su ne saboda buƙatocin mutane kawai.
Allahu akbar.
Tafza'un nasu ilaihim, mutane kan je wurin su a firgice, a guje za ka ga mutane na zuwa gare su, kuma wallahi duk mutumin da ya je sai buƙatar shi ta biya.
Allahu.
Tafza'un nasu ilaihi fi hawaijihim, mutane sukan zaburo zuwa gare su ga cikin buƙatocinsu, kuma duk wanda ya zo za su yi mai dama Allah ya halicce su ne don haka su share wa mutane hawaye su biya musu buƙatarsu.
Mm. Mm. Allah.
Sai manzon Allah ya ce irin waɗannan mutane ula'ikal aminuna min azabillahi, waɗannan su ne masu samun aminci daga azabar Allah a ranar alkiyama, su ne amintattu daga azabar Allah a ranar alkiyama.
Mm. Allah.
Sannan akwai hadisi na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man masha fi hajati akhihi kana khairan lahu min itikafihi 10 sinin.
Amin. Alaihi salatu wassalam. Mm.
Annabin rahama ya ce wallahi duk wanda ya kai komo a cikin ya biya buƙatar dan uwansa, wallahi ya fi alheri gare shi da yayi itikafi na shekara 10 a masallaci.
Mm. Allahu akbar.
Ashe biyan buƙatar dan uwa musulmi ba ƙaramin abu ba ne.
Mm.
Kadiba zaman itikafi a masallaci, kuma masallaci ma annabi ya ce zaman kai ta ibada ka zauna itikafi shekara 10, to kai komo wurin ka ga buƙatar dan uwanka ta biya, ka fitar da shi daga cikin ƙangi, ka share masa hawayensa da damuwarsa, to manzon Allah ya ce ya fi alkhairi da yin itikafi na shekara 10.
Mm. Mm.
Al-Imam al-Hasan al-Basri yake cewa, Allah ya masa rahama, li an aqdi hajata aqulli ahabbu ilayya min an atakifa sanatan.
Amin.
Al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce in biya buƙatar ɗan uwana ya fi soyuwa gare ni da in je in yi itikafi na shekara ɗaya a masallaci.
Allahu akbar.
Ashe wannan, Wala Abdulrahman, mutum ba an ce kai ya je gurin ibada ba, amma misali tafiya umara, misali tafiya aikin haji, a halin nan da ake ciki, mutum Allah ya taimake shi wannan kuɗi ya ɗauka ya biya wa bayin Allah buƙatunsu. To kadiba abin da annabi yake cewa fa, mutum ya yi tafiya cikin biyan buƙatar ɗan uwansa kana khairan lahu min itikafihi 10 sinin.
Allahu akbar.
Al-Imam al-Hasan al-Basri shi kuma ya ce li an aqdiya hajata akhulli ahabbu ilayya min an a'takifa sanatan. Yace in biya buƙatar ɗan uwana yana cikin damuwa da buƙata, in share masa hawaye, in biya mai buƙatarsa, ya ce ya fi soyuwa gare ni da yin itikafi na shekara ɗaya.
Allahu akbar.
Wannan yana gwada mana cewa biyan buƙatar ƴan uwa, share musu hawaye, tausaya musu a halin da suke ciki, wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kuma ga wanda Allah ya taimake shi da yin wannan, zai samu gwaggwaban sakamako a ranar alkiyama. Sannan hukuma ta shigo, masu hali su shigo, bayin Allah su shigo, kowa ya ba da gudunmuwarsu domin a fitar da al'umma daga halin da suke ciki na ƙangi. Sannan akwai hadisi har yanzu daga Amr dan Murratul Juhani, Allah ya ƙara yadda da shi.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimin fahatajaba duna hajatihim wa khalatuhum wa faqrihim ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khalatuhu wa faqri.
Alaihi salatu wassalam.
Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya ruwaito da al-Imam Tirmidhi, Albani ya inganta shi a cikin As-Sahiha. Manzon Allah yake cewa wanda duk Allah ya jibintan masa da wani abu na al'amarin musulmi, ya samu shugabanci ko yaya ne, Allah ya jibinta masa wani shugabanci na al'amarin musulmi, fa hatajaba duna hajatihim, sai ya ɓoye ya sha makance kansa daga biya musu bukatunsu, babu ruwan shi da bukatunsu, babu ruwan shi da kulawa da bukatun talakawa, ya sha makance tsakanin shi da su da bukatunsu, wa khalatuhum wa faqarihim, ya ƙyale su da talaucin da suke ciki. To shi ma ihtajaba Allahu duna hajatihi, wallahi sai Allah ta'ala ya sha makance tsakanin shi da bukatunsa. Sannan wa khalatuhu wa faqari, kuma shi ma Allah zai bashi da talaucinsa. Ashe abin da wannan yake nuna mana, shugabanni su ji tsoron Allah, su fito da dukiyar ƙasa su taimaka wa al'umma domin a samu fita daga wannan hali da ƙangi da ake a ciki daidai gwargwado, don Allah ya tausaya mana mu samu fita baki ɗaya.
Allahu akbar.
Domin ƙasan nan akwai arziki, ƙasan nan akwai dukiya, Allah ya yi mana arziki, amma kalli halin da bayin Allah suke a ciki, kalli halin da al'umma suke a ciki.
Wallahi.
A lokacin mulkin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana halifan manzon Allah na biyu, an yi wata shekara ta yunwa.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda tsananin yunwa dabbobi suka koma suna mutuwa. Kai wannan shekara har ana kiranta Amul Ramada, saboda yadda ƙasa ta koma ta canza kala, mutane suna gab da halaka saboda yunwa.
Subhanallah.
Kai gaba ɗaya suka yi dandazo, ana ƙare sallah suka nufi gidan Sayyidi Umar a matsayin shi na shugaba. Dan duk wani tsanani in ya zo shugaba ake nema. Suka je gidan Sayyidi Umar suka ce, ya khalifata Rasulullah, inna sama'a lam tundir wa innal arda lam tunbit wa qad ashfa an-nasu 'ala al-halak, fama za tasna'u?
Na'am.
Fa nazara ilaihim Umar biwajhin asarahu al-hammu asra, faqala isbiru wa hatasibu fa inni arju alla tumsu hatta yufarrija Allahu ankum.
Allahu akbar.
Dandazo ne na sahabbai, sun shiga wani hali, suna gab da halaka. Suka je suka samu Sayyidi Umar har gida, suka ce, ya halifan manzon Allah, inna sama'a lam tundir, sama ta ƙi ruwa, wa innal arda lam tunbit, kuma ƙasa ta ƙi fitar da tsiro, wa qad ashfa nasu alal halak, mutane fa suna gab da za su halaka, fa ma za ta sana'u, me za ka yi a wannan halin da ake ciki?
Allahu.
Fa nazara ilaihim Umar bi wajhin asarahu al-ammu hasra. An ce kallon da Sayyidina Umar yi musu, wallahi ka ɗauka bakin ciki da ke fuskar shi, fuskar ta haɗe ta kume, kamar za ka matsa fuskar bakin cikin ya zubo, saboda damuwar da talakawa suke ciki. Kuma ba matsalar shi ba ne, Ba rufe boda ba ne, ba wani matsala ne na kwashe dukiyar ƙasa ba, ba 'yan ta'adda ne suka hana noma an kasa maganin su ba. A'a, matsala ce daga Allah, sama ta ƙi ruwa, an shiga fari. Kaga wannan ba daga Allah ne. Amma kuma matsayin shi na shugaba an zo an zagaye shi, me zai yi? To sai ba su haƙuri, ya ce isbiru wa tasibu, duk da ba matsalar shi bace, ya ce ku yi haƙuri, wannan masifa da jarabawa ku nemi lada wajen Allah. Yace fa inni amsu arju, ya ce fa inni arju, ni ina fata ba yammaci ba za ta zo ba sai Allah ya muku mafita.
Allahu akbar.
Sai suka haƙura suka koma. An ce yamma na yi, sai ga labari ya zo, raƙuman Sayyidi Usmanu radiyallahu an na kasuwanci daga Sham gashi nan sun taho za su shigo Madina zuwa gobe da asuba.
Mm. Mm.
Ana gama sallar asuba talakawa suka fita bayan gari suna tarbar waɗannan raƙuma. Raƙuma na zuwa ɗauke da kayayyaki na abinci da kayayyaki na buƙatar mutane, suna ta shigowa raƙuma har sai ƙofar gidan Sayyidi Usman.
Na'am.
'Yan kasuwa na Madina gaba ɗaya suka yi group, su ma suka zo ana sauke raƙuman nan, yara masu sauke lodi suna sauke kaya a bayan raƙuma.
Mm.
Ko da aka zo raƙuma 1000, dubu guda ɗauke da kayan abinci da abin buƙatar mutane daga Sham.
Mm. Allah.
Ana cikin fari, an shiga wahala, ana gab da halaka.
Mm.
Ga talakawa bayin Allah.
Allahu akbar.
Waɗannan gurin na 'yan kasuwa sai suka shiga gurin Sayyidi Usman.
Mm.
Suka ce ya Aba Amru, bi ina ma wasala ilaika ya Aba Amru. Suka ce abin da ya zo maka na kasuwancin nan raƙuma 1000 muna so ka sai mana da wannan kayan.
Na'am. Mm.
Faƙala hubban wa karamatan, ya ce bisa ƙauna da girmamawa na amshi tayinku, walakin kam turabbihuna ni ala shira'i.
Mm. Na'am.
Yace amma sai dai ina so in san me za ku bani, wace riba za ku bani akan wannan kayan nawa da na siyo.
Mm.
Sai suka ce noɗi ka suka ce za mu baka duk dirhami guda, za mu baka dirhami 2, duk dirhami ɗaya za mu baka 2.
Don haka idan dinari dirhami miliyan ya siyar, ya kashe za a ba shi miliyan 2.
Za su bashi miliyan 2. Duk kowanne kaya za su ninka mai. Faƙala wuɗitu akthara min hadha. Sai ya ce a'a, ba ku saya da kyau ba, an bani abin da yafi wannan, ku ƙara. Fazadu lahu, sai suka ƙara mai.
Mm.
Faƙala uditu akthara mimma zittumuhu. Yace a'a, an bani fiye da abin da kuka ƙara ɗin nan yanzu.
Mm.
Fazadu lahu, sai suka ƙara mai.
Mm.
Faƙala uditu akthara min hadha, ya ce an bani abin da yafi wannan.
Mm.
To sai suka yanke daga nan suka ce ya Aba Amru, walaysa fil Madinati tujjarun gairana wama dakhala ilayka ahadun qablana faman alladhi a'adaka akthara mimma a'taina.
Mm. Mm.
Suka ce a nan Madina babu wasu 'yan kasuwa in ba mu ba, kuma kafin mu shigo wurinka ba mu ga wani wanda ya shiga wurinka ba, wane ne ya baka fiye da abin da muka baka?
Mm. Na'am. Na'am.
Sai ya ce Allah ya bani da kowane dirhami guda, Allah ya bani 10.
Allahu akbar. Ya gama magana.
Fa hal indakum ziyada, ya ce za ku iya karawa akan wannan? Fa qalu la ya Aba Amr, suka ce a'a, ba za mu iya karawa ba. Nan take ya shaidar da Allah.
Allah.
Sai di Usman ya ce fa inni ushidu Allah ta'ala anni ja'altu ma hamalat hadhihi al-'ir sadaqatan ala fuqara'il muslimin, wala abtagi min ahadin dinaran wala dirhaman wa innama abtagi thawaballahi wa rida.
Mm. Allah.
Yace ina kafa Allah ya zama shaida, lalle duk abin da raƙuman nan suka ɗauko guda dubun nan, duk kayan da suka ɗauko raƙuma 1000, ya ce wallahi na sanya su sadaka ga talakawan musulmai dan in fitar da su daga wannan halin da suke ciki daidai gwargwado.
Mm. Allahu akbar.
Yace bana buƙatar dinari ko dirhami gurin kowa. Yace abin da nake nema sakamakon Allah da ladansa, ya share hawayen talakawa.
Allahu akbar. Mm.
Wannan abin da aka kawo suka samu sauƙin rayuwa, suka samu fita daga wannan ƙangi da halin da suke ciki na wannan yanayi. Shi yasa tilas ne shi bawan Allah na ƙwarai kullum ya riƙa tunani yaya zai yi ya taimaka ma wanda ba su da shi, yaya zai yi ya share hawayen masu rauni, yaya zai yi ya taimaka ma bayin Allah da suke cikin alaƙaƙai, suke fama da tsanani na rayuwa, suka samu kansu a cikin tasku da babu mafita.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Sayyidina Umar baya iya bacci a gidansa. Duk mutumin da ya bi tarihi a cikin siffarsa za a ga yana sintirin dare.
Mm.
Wallahi yana yi ne domin wanda yake cikin buƙatar taimako ya taimake shi, wanda ya faɗa cikin wani yanayi yana yawo ya agaza masa, Wanda kuma akwai buƙatar tsaro a yankin da babu tsaro, ya kai gudunmawa da agaji.
Na'am.
Akwai yaron shi Aslam na aiki, ya ce wata ran sun fita da daddare tare da Sayyidi Umar Amirul Mu'minin, suka je bayan Madina, suka koma bayan Madina can, ya ce sai suka hangi wani gida na gashi.
Na gane. Mm. Mm. Na'am.
Ma'ana gidan an yi shi ne da fata.
Mm.
Fata, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta tastakhifunaha yawma za'anikum yawma iqamatikum.
Mm.
Sai suka hangi gidan gashi, an buga wata bukka ta gashi, sai suka nufo wurin.
Mm. Mm.
Yace suna zuwa sai suka samu wata mata na kuka, ita kadai a ciki, tana naƙuda.
Mm. Allah.
Sayyidina Umar ya ce baiwar Allah daga ina? Tace ni mace ce baƙuwa, kuma naƙuda ta same ni a nan. Ashe mijinta ya rasa yadda za su yi, ya shiga gari ko za su sami mai taimako, gashi dare yayi, ko zai samu wanda zai taimaka musu.
Mm.
Sayyidi Umar sai ya fashe da kuka ganin halin da matan nan take ciki.
Allah. Allah.
Ya maza ya fito ya dawo gida, ya kira matarsa Ummu Kulsum bintu Ali ibn Abi Talib, ya ce fa hallaki fi ajrin saqahu Allahu ilayki, ya ce shin ba kya taho zuwa ga wani lada ba wanda Allah ya koro shi zuwa gare ki?
Mm. Mm.
Tace me ya faru? Yace wata baiwar Allah ce baƙuwa ga ta can bayan gari a cikin ma'ana gida irin na fata na gashi, tana naƙuda, ba wani mataimaki sai Allah, hanya ta ƙwace musu.
Na'am.
Nan da nan ta ɗauko kayan ansan haihuwa, duk abin da ake ansan haihuwa ta ɗauko. Shi kuma ya ɗauki buhun gari, ya ɗauki abin nan mai, ya fito tana biye da shi da kanshi a bayansa, yana zuwa ya ajiye kafin matan nan ta sauka.
Shi da kansa. Allah. Mm.
Ita kuma ta shiga wurin wannan mata tana taimaka mata. Sai ga mijinta ya dawo. Mijin yana dawowa sai suka zauna tare da Sayyidi Umar suna tattaunawa. Tunda suka zauna, wannan mijin nata zagin Sayyidi Umar yake.
Mm.
A shugabanci, kadiba shugabanci irin na adalci, yana faɗin maganganu marasa daɗi akan mulkin Umar. Sayyidi Umar ya sai da matar ta haihu, matar Sayyidi Umar Ummu Kulsum yar Sayyidi Aliyu ta leƙo ta ce kai ma abokinka bishara, matar shi ta haifi ɗa namiji.
Mm. Mm.
Sai kuma ya samu kwanciyar hankali. Sayyidina Umar ya kawo wannan gari da abin nan, aka haɗa abinci, ta ci ta ƙoshi, ma ya ci ya ƙoshi. Sannan sai ya gara Sayyidi Umar.
Mm.
Daga nan sai ya rinka bashi haƙuri, yana ba da uzuri akan wannan cewa lallai ya tabbatar Sayyidina Umar bai san da su.
Allahu akbar. Eh. Allahu akbar.
Shugaba yayi bakin abin da yake iyawa dan ya yanki hanzari a duniya da lahira, dan ya samu kuɓuta gaban Allah idan alkiyama ta tsaya.
Mm.
Amma wallahi halin nan da ake ciki, shugabanni su sani cewa Allah ba zai bar su ba, zai tambaye su a ranar alkiyama a wannan halin da ake a ciki.
Mm. Mm.
Abu na farko dai, idan aka ce ƙasa ana fama da yunwa ko tsadar abinci irin wannan, ya kamata a san dalili.
Yeah.
Farko dai mu ba fari muka yi ba, Allah ya ba mu ruwa, kuma akwai abincin nan, akwai ƙasan noma.
Wallahi.
'Yan ta'adda sun hana aje a yi noma, duk wanda ya je gona su kashe shi.
Wallahi. Mm.
Sun hana a yi noman nan, talakawa ka je ƙauye waɗanda za su je su yi noma, wallahi ya gagara.
Mm.
Sannan kuma gida a nan abincin ya zama yadda ya zama, ya yi tsada matuƙa, wanda kuɗin kuma da za ka samu ma ka siya sun yi wahala.
Mm.
To ya kamata gwamnati ta lura da wannan, haƙƙinsu ne duk inda al'umma suka shiga tsanani su lura da hanyar da za su kawo musu sauƙi don a samu fita daga ciki. Amma in ba haka ba, su sani cewa wallahi Allah zai musu tambaya akan halin da al'umman nan take a ciki idan alkiyama ta tsaya.
Allah.
Allah ba zai bar su ba.
Allah.
Muna fata Allah ya sa su duba, su share hawayen 'yan Najeriya, su yi ƙoƙari hanyoyin da za su bi a samu sauƙi duka sun sani.
Amin.
Tun da aka ce an janye tallafin mai a ƙasar nan, da wannan gwamnatin ta hau, tun da aka janye tallafin nan muke cikin wannan yanayi.
Wallahi.
Kuma ana tara kuɗin nan, amma in an tara me amfanin su?
Wallahi.
Tunda al'umma na cikin wani hali, al'ummar ƙasa na cikin damuwa, al'ummar ƙasa na cikin tashin hankali. Yanzu ka diba bala'in da muke ciki, man fetur ɗin nan da aka ce an janye, yanzu haka an fara layin shi a wasu gidajen mai.
Mm.
Ba tsayayyen farashi. An ƙyale kowa yana abin da ya ga dama a ƙasa, yana yin abin da ya ga dama ba tare da doka ta yi aiki ba. To muna kira ƙasa in ta tafi a haka akwai matsala.
Mm.
Lallai a yi ƙoƙari a ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ga duk wanda Allah ya bashi wani abu na rabon shugabanci, ya sani cewa lallai abin da zai kwance shugaban Allah shine adalci.
Mm. Mm.
In an yi wannan, to ko shakka babu za su kuɓuta, za a samu sauƙi, kuma al'umma za su yi musu fatan alheri. Amma in ba haka ba, to su jira fushin Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama.
Shi yasa ina kira ga ƴan uwa musulmi batan, musamman talakawan da ake zalunta ake cutar su, mu tashi da addu'a kamar yadda Annabi ya ce mu ba su nasu haƙƙin, namu kuma mu nema wajen Allah, mu roƙi Allah ya fita mana da haƙƙin mu a hannunsu, mu yi addu'a kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Za ku ga irin wannan zalunci, in ji manzon Allah, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, da dukiyoyinku ƴan tsiraru za su mamaye dukiyoyin su tsare. Suka ce manzon Allah me kake mana umarni? Yace to adduna alhaq alladhi alaikum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Kaga Annabi ya ba mu mafita. To ina kira ga ƴan uwa, yanzu muna wata mai alfarma, watan Almuharram, lokaci mai albarka, wata ne na Allah cikin watannin Allah 12, domin shekarar musulunci Allah ya buɗe ta da wata mai alfarma, ya kulle ta da wata mai alfarma. Watan Zulhijja wata ne mai alfarma, haka watan Almuharram wata ne mai alfarma. Musamman waɗannan kwanaki guda 10 ga wanda Allah ya bashi iko ana so a azumce su. Wanda kuma bai sami ikon yin azumin nan guda 10 ba, mu yi ƙoƙari mu yi azumin 9 ga wata, 10 ga wata. Yau muna 5 ga wata. Kaga kenan ranar Litinin idan Allah ya kai mu zai zama ranar Tasu'a, shine ranar 9 ga wata. Ranar Talata zai zama ranar Ashura, ranar 10 ga wata. Manzon Allah ya tabbatar a hadisi ingantacce, addu'ar wanda ya yi azumi lokacin da ya sha ruwa karɓaɓɓiya ce. Ƴan uwa, mu yi azumi da kyakkyawan niyya, mu roƙi Allah ya ba mu aminci da kwanciyar hankali a ƙasarmu. Sannan mu roƙi Allah waɗanda suka riƙe kan ƙasar nan suka hana ta ta motsa, suna ta'azabtar da bayin Allah, suna cutar da su, mu roƙi Allah maɗaukakin sarki da rahamarsa da jin kansa. In Allah ya san amsan mulkin nan a hannun shi ne alkhairi, Allah ya ansha mulkin nan ya danka mu waɗanda za su yi ma ƙasar nan adalci don a samu sauƙin rayuwa. Domin wannan halin da muke ciki wallahi ya wuce duk inda kake tsammani, sai dai mu koma wa Allah ta'ala da istighfari, mu koma wa Allah da addu'o'i, mu koma wa Allah da tuba daga miyagun ayyukanmu. To in mun ɗauki waɗannan matakai, ko shakka bana yi Allah zai tausaya mana. Abu Usmanun Nahadi Allah ya masa rahama yake cewa kanu yu'azzimuna thalatha asharatin, al-ashrul akhir min Ramadan, wal ashrul awwal min Dhulhijja, wal ashrul awwal min al-Muharram. Yace tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da magabata na ƙwarai sun kasance suna girmama goma goma guda uku. Yace goman farko ita ce goman ƙarshe na watan Ramadan. Goman ƙarshen watan Ramadan sahabban Annabi da magabata na ƙwarai ba sa wasa da su. Suna girmama su matuƙa. Shi yasa shi kanshi annabin rahama idan goman ƙarshen suka zo, to shimfiɗarsa sai ya ban kwana da ita, sai ya shiga itikafi masallaci, sannan ya ɗaure gyautansa, ma'ana ba shi ba sake kusantar wata mata cikin iyalinsa sai ran da kwanaki 10 nan suka fita. Ya zage dantse don fuskantar Ubangiji da yin ibada. Sannan ya raya daren nan, an ce gaba ɗaya daren nan guda 10 baya bacci, wa ahya lailahu. Sannan kuma ya tada iyalan shi a cikin waɗannan daren. To za ga Annabi da sahabbai sallallahu alaihi wasallama da sauran magabata na ƙwarai wannan goman ƙarshe na watan Ramadana ba sa sakaci a cikinsu. Sai goma ta biyu shine goman farko na watan Zulhijja, Watan 12, wanda a ciki ne ake samun ranar Arfa 9 ga wata, sai kuma ranar 10 ga wata ranar Idin babbar sallah, ranar layya, sanda ake yanka layya.
watan 12.
Su ma waɗannan sun riga sun ba mu baya, magabata ba sa sakaci a cikinsu. To ƴan uwa, sai wannan goma da muke a ciki, goman farko na watan Almuharram. Yau gashi kamar yadda Malam Abdulrahman ka faɗi kwanan wata, mun kai 5 ga wata. Abin da ya rage mana kwana 5 mu fita daga cikinsu. Waɗannan kwanaki guda 10 na farkon watan Almuharram kwanaki ne masu daraja, kwanaki ne masu girma, kwanaki ne masu ƙima. Mu yi ƙoƙari ƴan uwa, ga wanda Allah ya bada iko ma iya azumtar su, mu yi ƙoƙarin karanta Alƙur'ani cikin su, yin ayyuka na gari, share hawayen masu rauni, yin sadaka, ciyarwa, duk wani aiki na alkhairi. Kada mu raina abin da za mu yi tsakaninmu da Allah a waɗannan kwanaki, sannan mu yi tawassuli da kyawawan ayyukanmu, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana matsalolin da suka dame mu, ya kawo mana kwanciyar hankali a ƙasarmu, ya yaye mana damuwarmu. Muna roƙon Allah wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala ya ga halin da muke ciki, Allah ya mana mafita, ya ba mu shugabanni waɗanda za su tausaya mana adilai. In mun yi wannan, to Malam Abdulrahman, in Allah ya yarda za mu samu sauƙi kuma za mu sami yardar Allah.
To Allah ya saka alkhairi, amin ya rabbal alamin. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Mun kasance tun daga farkon shirin tare da malamin namu Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna, Wanda ya mana karatu akan kukan masu rauni. Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Addu'o'in da malam ya rufe karatun da su, Allah ta'ala ka amsa. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara namu kurakuran, sannan kuma ka ba shugabanninmu su ma ikon gyara nasu kurakuran. Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya, ka kawo mana sauƙin ƙuncin rayuwa da muke ciki a cikin wannan ƙasa. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da saurare da mintocin da suka rage. Idan yana da tambayar da zai ma malam, ya kira ya yi tambaya ƙarƙashin karatun da malam ya yi. Ana iya laliban ma 08132626360 da kuma 08133231953. Sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba za su yi amfani da ita, ita ce 08023637262, wato 08023637262. Wannan ita ce lambar da muke ba sauran jama'an da ke zaune a sauran jihohin da ba Kaduna ba, su ma su kira su yi nasu tambayoyin idan akwai buƙatar yin haka. Idan mutum ya kira, ya rage akwatin talabijin ɗinsa, wannan shine zai ba mu damar jin tambayar da yake so ya yi, sannan ya dakace mu don jiran amsa daga bakin malam gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Ina wuni malam.
Lafiya lau, wa ke magana?
Ina magana da Safinatu Musa daga Yobe.
Na'am, mece ce tambayar ki, Safinatu?
Malam, tambaya na akan masu raunin ne.
Na'am.
Ni na yi alƙawari har sau biyu ina zan ba wata baiwa Allah kaya. To wannan baiwa Allah malam ba su cika yin tsafta ba, kuma ibadan ma ba ta damu da shi ba. To malam, har alƙawarin da na yi ban je ba ga ba ta ban je gaya mata ba ko ban ba da ba. Sai na ba wani. To malam, na yi laifi a nan wurin?
To insha Allah malam zai amsa miki tambayar.
Na gode, Allah kai gidan malam gida lafiya.
To amin amin. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Abdullahi daga ina? Eh, daga ina? Daga Abuja. To muna jin ka, Abdullahi. Abdullahi, ka ɗan rage, kaman kana kusa da wani abu, ka ɗan matsa, ka ɗan nisanta daga inda kake saboda wani ƙara na shigowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Bala daga Damaturu, jihar Yobe, Najeriya.
Bala ko Balarabe?
Bala daga Damaturu, jihar Yobe, Najeriya.
To Bala, muna jin ka.
Abin da nake tambaya a nan shine akwai Malam ya yi magana kan yanayin tsadar abinci.
Na'am.
Shine akwai bayan addu'o'i kuma akwai wani shawarwari da za a bamu ne yadda kuma da kuma mu ci gaba da yi. Saboda abin wallahi ya wuce duk tunanin da ba.
Na'am, bayan addu'o'in da malam
Bayan addu'o'in da za mu yi kuma ya ba mu shawarwari har da kuma za mu ci gaba da yi.
To
Domin abin ya wuce duk
To insha Allah malam zai ba da shawarwari in akwai. To mun gode ƙwarai, Malam Balarabe. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Abdulrahman, barkanka da dare, barkanka da ƙoƙari.
Barka dai, wa ke magana?
To mai magana Sani Jikan Lamo ne daga Tudun Wada.
To Malam Sani, muna tare da kai, mecece tambayar ka?
Ina malam barka da zuwa.
Na'am.
Na, ni tambaya na Malam Abdulrahman shine ni ɗabi'a na in zan zaka tambaye ni misali abu, amma zan gaya ma ba alƙawari ba abin da ka tambaye ni. Ban ma alƙawarin zan baka abin nan ba.
Amma in na samu zan baka, amma ba rana ne. Ta ɗiba misali in na samu a yau zan iya cewa na gashi.
Na'am.
Yawwa, amma to Malam Abdulrahman, idan Allah ya sa na samu abin nan, idan zan ba ma mutum abin da ya tambaye ni, to misali in 1,000 tambaye ni, sai in ga ai 1,000 misali kamar ta yi mai yawa, bari in ba shi 500. To sai kuma wani lokacin Malam Abdulrahman zai zama baka tambaye ni ba, haka kun zan ɗauka ma abin da hakan ma ni in ba mu wa mutum. Amma dai a ɗabi'a na dai ban cika ɗaukar alkawari ban ma yi alkawarin da zai zama ba zan iya cikawa. Nakan cewa dai bari mu gani. To wannan abin da nake a mahanga ta musulunci ya yi daidai ko an saba mu wa shari'a musulunci?
To insha Allahu malam zai amsa maka.
To na gode.
To mun gode gode, Allah ya sa. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana? Abdullahi daga ina? Abdullahi Abubakar daga Gombe. To muna jin ka Abdullahi Abubakar. Abdullahi, daga muryar ka muji. To na'am, malam na amsa. Amin amin. Na'am? Na'am. Na'am. Bana yayi mene? Na'am. Na'am. Amin amin. To insha Allahu malam zai yi addu'a. To mun gode ƙwarai Malam Abdullahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Na magana da Alhaji Isa daga Jalingo.
Alhaji wane?
Alhaji Isa daga Jalingo.
To Alhaji Isa, muna tare da kai.
Ina yawa malam gaisuwa na musamman.
Na'am. Ka dan rage akwatin talabijin ɗinka Alhaji Isa, ka rage tibin ka.
Na'am, na'am, na'am.
To muna jin ka.
Malam, shawari da ya ba wa shugabanni da sauran al'umman nan, na ji daɗin wannan shawarin da ya bayar.
Na'am.
Don haka ina masa godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin.
Wannan shawari da ya bayar na adalci a kai.
Na'am.
Eh, na gode sosai, madalla.
To muna godiya Alhaji Isa. Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Alhaji Musa ne daga Bauchi.
Dalhatu Musa. To muna jin ka Malam Dalhatu Musa daga Bauchi. Dalhatu Musa, to ba daga wurinka ba ne, daga wurinmu ne, wayar mu ce ta ɗauke. Assalamu alaikum. Ka lalibe mu a sauran layukan ɗaya wannan da ka bugo ya wayar ta tsaya, ka bugo a sauran layukan da muke da su Dalhatu Musa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Allah Abdulrahman, barkan ku da gobe.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana injiniya Hassan mai gyaran keke na gefen kasa.
To injiniya, muna tare da kai.
Ya muna godiya malam, Allah ya saka da alheri.
Amin injiniya.
To ni tambaya ta ga malam shi ne kamar misali halin da ake ciki din na tsadar rayuwa.
Na'am.
Sai zama duk kowa dai yana fama da irin nashi, sai dai wani ya fi wani.
Na'am.
To gudun kan maƙocin ka ya kwana da yunwa, misali kai ka kwana ka ci, misali kana da abin da za ka ɗan iya taimaka mai. Sai ka ɗan tambayi yaron ka ce ya an yi abinci a gidanku. To gashi shari'a ba ta ba da dama ka ta bibiyan mutum ba kamar yadda shari'a ta nuna mana ko.
Wato kana so ka tambayi yaron maƙwabcinka ka ji ko ba ya abinci ba don ka taimaka musu.
To shi ne ke so in ji shin hakan da ya yi laifi ko ba laifi a shari'ance.
Na'am.
Fatan Allah ya bai da ku gida lafiya.
To amin, Injiniya Hassan, mun gode ƙwarai. Akarmakallahu, bari mu fara da tambayar ƙarshe ta Injiniya Hassan, amma ga wani akan layi, dan mu ɗauke shi a matsayin na ƙarshe insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Alhaji Musa ya ne ya dawo.
To Malam Alhatu, muna jin ka.
Alhamdulillah, muna godiya malam.
Na'am.
Bani ƙarin nasiha da zan ce so a duka ƙara ma sauran malaman mu da suke bi da ana faɗakarwa kamar yadda shi yake yi
Na'am. Eh.
Da ba ƙaramin samun nasarori da yi ba, da dukkan malamai za su fito kowane abin nan a samu ana faɗakarwa da shugabannin da su ci.
Na'am.
Amma halin da muke ciki muna ganin cewa shugabannin nan ba su san abin da muke ciki ba. Sun je ne kawai sun baccin su, suna ɗiban giyar mulkin su. Yan fadanci da yan kora duk sun kewaye su, ba su san wani hali muke ciki ba.
Na'am.
Yawa, dan ma yadda za su ma dawowa ma su waiwaye mu. Illa ya kai magana mai wakilin su ya musu waya, ya gaya musu abin da wannan matan wannan ta haihu, matan wannan da ya aure, wannan da ya aure. Amma mun gode wa malam game da irin faɗakarwar da yake da su sauran malamai za su dinga irin wannan haka. Da muna ganin da za mu samu sauƙin rayuwa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode. Dalhatu Musa daga Gombe ko?
Daga Bauchi.
Daga Bauchi kai.
Musa ne daga Bauchi.
To mun gode ƙwarai Malam Dalhatu. A karmakallahu, akwai tambayar farko daga Safinatu, take maganar akwai wacce ta yi alkawari za ta ba ta kaya kyauta, amma sai ta lura matar a cewarta ba ta da tsafta, don haka sai ta janye ba ta ba ta ba, don kar ta ba ta kaya ta kuma kasa kulawa da kayan, ƙila wataƙila ko kayan masu kyau ne suna buƙatar tsafta. Yin hakan da ta yi, ta yi laifi a shari'a?
Ta yi laifi.
Na'am.
Domin alƙawari in an yi cikawa ake.
Na'am.
Allah ta'ala ya yi magana cewa wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula.
Na'am.
Don haka nan ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud. Duk abin da aka kulla na alƙawari, Allah ne ya umarni a cika shi, har ma saba alƙawari sifa ce daga cikin sifofin munafukai. Annabi ya ce akwai sifofi guda huɗu wanda duk ya haɗa waɗannan sifofi to turin munafiki ne.
Na'am.
Amma in yana ɗaya daga cikin huɗun nan, ba duka yake ba, sai a ce yana da halin munafukai. Ciki akwai saba alƙawari. Magana ba ta tsafta, magana tana tsafta, wannan duk ba sai ki mata nasiha. A ja hankalinta. In an ce ai haka an hana ta tunda alƙawari ne, sai ki cika, ke kin sauke naki nauyin. Sai kuma a ja hankalinta ko ki sa wanda zai iya mata nasiha ta saurara, domin tsafta tana daga cikin cikon imani. Tsafta a addini abu ne mai muhimmancin gaske. Domin ibada ba ta tsayuwa sai da ita, sai a yi mata nasiha ta gyara, amma alƙawarin da kika ɗauka wajibi ne ki cika. Wallahu a'lam.
To alhamdulillahi, kafin mu ci gaba da karanto tambayoyi, ga waɗanda suke buƙatan wannan karatu da malam ya yi da ma sauran karatuttuka da muke gabatarwa a wannan shiri na majalisin malamai, har kullum muna ba da shafuffukanmu na zumunta. Akwai shafin Facebook wanda ake kira da suna Tafarkin Magabata. Tafarkin Magabata shine shafin Facebook wanda a yanzu haka in ka shiga ciki za ka iya bin wannan shiri na majalisin malamai kai tsaye duk ran Alhamis. Insha Allahu idan ka hau wannan shafi na Tafarkin Magabata za ka sami wannan shiri kai tsaye insha Allahu ta'ala. Sannan kuma za ka sami wannan shiri a cikin YouTube TV na Tafarkin Magabata shi ma insha Allahu ta'ala. Har ila yau kuma idan ka shiga cikin TikTok na Abban Rufaida, shi ma za ka sami wannan karatu na majalisin malamai a shafin TikTok na wanda yake da suna Abban Rufaida TikTok, insha Allahu ta'ala shi ma za a samu. Duk bayan waɗannan, idan kuma kana so a tura maka wannan karatun da malam ya yi ta WhatsApp, to sai ka ɗauki wannan lambar, ita ce 08026309982. Wanda yake so a tura mishi ta WhatsApp, ga lambar da zai yi sallama. Idan ya yi sallama insha Allahu ta'ala za a tura mishi wannan karatu da ma sauran karatuttukan da ake gabatarwa a kowace ranar Alhamis a wannan majalisi insha Allahu ta'ala. Zan maimaita lambar WhatsApp ɗin, shine 080 26 30 9982. Allah ya sa mu dace. Akramakallahu, tambaya ta gaba ita ce tambayar Bala daga Yobe. Ya ce bayan addu'a da malam ya ce a riƙa yi don samun mafita daga wannan hali da ake ciki, akwai kuma wata shawara da malam zai ba da game da abin da ya shafi tsadar rayuwa?
To shine ne magana mu koma wa Allah. Koma wa Allah nan addu'a tana ciki. Koma wa Allah nan neman gafarar zunuban yana ciki, domin Allah ta'ala yana so mutane su nemi gafara na abin da suka yi na sakaci da kasawa. Sannan abu na gaba, bayan mun yi istighfari, mun yi addu'a, sannan mu yawaita tuba. To in Allah ya yarda muka riƙe waɗannan abubuwa, da izinin Allah, Allah ta'ala zai kawo mana sauƙi da mafita. Sannan mu taimaka ma wanda ba su da shi daidai gwargwado. Amma yanayin da ake ciki, wallahi gaskiya mutane na cikin wani hali, Malam Abdulrahman. Ana cikin wani hali ƙwarai da gaske.
To akramakallahu, Dalhatu ya yi magana ɗazu yake cewa wataƙila ko su shugabannin ne saƙon baya kai musu. Kai ma kana da irin wannan tunani, akramakallahu?
To ala aita halin, shugaba ba zai ya zauna ya ce saƙo ba zai kai mai ba. Ai haƙƙinsa ne ya bincika. Tsananin da al'umma suke ciki a ƙasar nan ya wuce a ce shugabanni ba su san halin da ake ciki ba. Malam Abdulrahman, duk jihohin nan da suke noma su ciyar da ƙasar nan, ba jihar da ke zaune lafiya. Wallahi duk wanda ya fita ba gona yanzu yana cikin haɗari. Kashe mutane ake kawai. Talaka wanda zai sa fatanya ya tona ƙasa ya yi noma an hana shi. Kuma mutumin ƙauye shi bai mai ji daɗin rayuwar ba. A can yake zaune fa. Ɗan abincin nan zai yi, ya ware wanda zai ci, ya tsan sai da wani ya buƙatarsa. An hana shi noman. Kaga Naija, kaga Zamfara, kaga Katsina, kaga wani yanki na Kaduna nan. Wa'annan yankuna ne wa'anda ake fidda abinci mai yawa. 'Yan ta'addan nan suna cin karensu ba babbaka. Kuma har yau mun san ba za mu ce ba a yi ba, amma wani abu ne wanda ya kamata a ce mu da ke zuwa wata ƙasa mu ba da gudunmawa a zauna lafiya, a ci nasara. Yau ga ƙasar mu 'yan ta'adda sun hana, damunar ta faɗi, sun hana zuwa gona. Kuma ka dawo gida ga tsadar abinci. Ya kai yanzu fa Malam Abdulrahman, mutane wallahi in an dafa abincin sai dai a rarraba shi a hannu. Sai dai a rarraba, saboda ɗan abin da aka samu aka je aka so abincin bai isa ba. Abin da da za ka saye shi a wadace yanzu ɗan kaɗan za a baka saboda ya yi tashin goron zabi. Yanzu mudun masara nawa ce? Buhun masara nawa ne? Shinkafa da yajin nan yau mutane su yi miya da za su ci abinci ya gagara, sai dai a ɗan barbaɗa mai in an sami yajin a sa. Da uwa takan iya daka yaji ta saya yana da abin nan ta bar ma yara kowa ya ɗiba ya sa yadda yake so. Yanzu sai dai ta sa shi sama tana ɗiɗɗiga musu. Wani gurin ma ba yajin sai dai da gishiri, dan ba zai siyu ba. Buhun barkono ya haura 200,000, loka ta fi 500,000. Ai ba ƙaramin masifa ake ciki ba, wanda ba a taɓa shiga halin da aka shiga irin wannan ba. Amma ya kamata shugabanni su kalli wannan hali, su ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, domin su rayuwarsu ba haka take tafiya ba. Suna cikin walwala, suna cikin jin daɗi da iyalan, suna cin masa kwai, su sha shayin su mai kauri, su dafa abin da suke so su ci, su sun sani tsakaninsu da Allah. Nama ko duk irin wanda suke so za su ci. Talaka ko naman da zai sa a bakin shi ya fi ƙarfinsa. Yau fita abin da za a ci ake nema, Malam Abdulrahman. A ce shugabanni yanzu zai zama hujja a gaban su a gaban Allah a ranar alkiyama? Ai ba zai zama dalili ba. Duk Allah ya ɗora maka shugabanci wani nauyi ne ka samu lada. Ka sai yadi Umar ba su yi bacci ba, ba su zauna lafiya ba sai da suka ga al'umma sun samu tsayuwa. Yanzu fa na gaya maka fari ne ya sauka, fari aka yi, ba laifin shi ba ne. Fari ne daga Allah aka riƙe ruwa, ƙasa ta bushe, dabbobi na mutuwa. Abu ya zo makoshi, suka tari gidan shi. Suka ce mai sama ta ki ruwa, ƙasa ta ki fitar da tsiro, me za ka yi, to me laifin shi? Amma duk da haka bakin ciki a fuskarsa in ka gani a kuɗi ya ba su haƙuri. Ya kuma ce muna fata Allah ba zai dawo mu, Allah zai kawo mafita. Sai ga raƙuman Sayyidi Usmanu, kuma daga nan Allah ya saki ruwa, ba laifin shi ba ne. To ya kamata shugabanni su lura da talakawa, ba inda za su koma sai zuwa gare su. Kuma talakawan nan su ne su, domin da ƙuri'unsu suka je madafin ikon nan. To ya kamata su tausaya wa talaka, su kula da halin da yake ciki. Na yin nasiha lallai in ma labari bai kai ba a gaya musu, balle ba na tsammani a ce ba su san halin da talaka yake ciki a ƙasar nan ba. Na rantse da Allah ƙauyukan nan, Malam Abdulrahman, kullum aka baka labarin, ni yanzu na san waɗanda aka kashe ban san iyakarsu ba. Wallahi wasu ma ƴan uwa ne gare mu sun shafe mu an halaka su. Na ba ƙaramin masifa ba ce.
Dan ta'adda ya ɗau makami ya zama sarki, ya zo ya riƙe gari ya abin da ya ga dama, an sa musu ido. To ƙyale su aka yi ai. Gwamnatin Najeriya akwai abin da zai gagare ta, Malam Abdulrahman? Gwamnatin Najeriya tsakani da Allah, ai ba abin da zai gagare gwamnatin nan. Sai dai in ta yi sakaci ko, amma kuma nauyi ne Allah zai tambaye su a ranar alkiyama. Ai gwamnati ikon Allah ce. A ƙasa mai ja da ita babu shi. Sai dai an yi sakaci ko wani abu dai can an shirya shi kenan, wannan kuma Allah yana madakata. Amma dai ya kamata a bar talakawa su je su noma abin da za su ci, waɗannan 'yan ta'adda a tsaya tsayin daka a kawo ƙarshen su. In ma gwamnati ba za ta bari ba, ta bar jama'a ɗin a samu tsaro, damuna ya mutane su je su yi noma. Suna zaune gida yunwa ta kashe su, ku je bayan gari a kashe ku. To ya ake so talaka yi?
Allah ya sauke.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Mu sa gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙon Allah, kuma Allah ya kawo mana iyakar wannan hali da muke ciki.
Amin. Sani ya yi bayani cewa idan mutane suka tambaye shi ya taimaka musu da wani abu, bai ɗaukan alƙawari, amma dai yakan ce zai duba ya gani. To in 1,000 aka tambaye shi, kamar yadda ya bada misali, in ya tashi duba wani lokaci sai ya bada ƙasa da 1,000. In yi haka ya yi laifi a shari'a?
To dama bai kamata ya alƙawari ba in dai ba ya da shi, domin alƙawari abin tambaya ne. Amma yana da kyau ɗin wannan abin da yake yi ya taimaka, sai dai kuma yadda ya taimaka gwargwadon ladansa. Kuma kullum a gurin ciyarwa shedan ne yake alƙawarin talauci. A shedan ya idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Ko taimako aka zo aka ce a taimaka, in ba ka yaƙi shedan ba sai ya ce duba canji ka bayar. Baka iya zare yar 1,000, baka iya zare yar 500, kila sai 200 mai ƙoƙari. Sai ga duk taimako sai ya ga canji. Amma mai iya cire wannan ya sa mai kauri sai ya dage, kila yana da 10,000 ko 50,000 sai ya yaƙi shedan. Don haka nan muna fata zai ci gaba da daurewa zuciyarsa. Mutum ya tambaye shi abin da yake da shi, ba shi zai ce ai ga buƙatarsa ba. Dan adam shi ya fi sanin abu sai ya taimaka masa dai. Amma in iya ƙarfinsa kenan ya ce to ga wannan ka yi haƙuri dai ba a samu 1,000 ma ga 500, alhamdulillah ya taimaka kuma zai samu ladan wannan. Amma in yana da hali bayar ɗin yadda ya kamata, wallahi Allah zai maye mai wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairul warisin. Yawwa, alƙawari ne, duk abin da ka bayar don Allah, Allah zai maye maka.
Allah ya saka da alkhairi. Abdullahi daga Gombe ya ce ya ji daɗin bayanin da malam ya yi na rage yawaitan zuwa umra don a yi amfani da wannan kuɗi a ciyar da talakawan da ba su da shi. Ya ce mai gidansu ya yi haka a wannan shekara, ya yanka shanaye masu yawa har sun kai tsakar dare suna raba mutane nama. Ya ce to wannan abu ne wanda shi an yi a gabansa ya gani.
Alhamdulillah.
Sai Alhaji Isa Jalingo ya yi gaisuwa, sai kuma Alhatu Musa daga Bauchi wanda shi ne muka rufe bayanin shi ɗazun. Injiniya Hassan shi maganar da yake shi ne ya halatta a shari'a ka tambayi ɗan maƙwabcinku cewa kun ci abinci don ka tabbatar da in ba su ci ba ka taimaka, ko kuwa dai bai halatta ba?
A'a, tambaye tambaye ba ka je kana tambayar yaro kun ci abinci ko ba ku ci ba, duk ba shi ba ne, domin ya je ya gaya ma uwar shi ko uban shi, kaga za a ce kana bin diddigi, wanda kuma shari'a ba ta yarda da wannan ba. Kai ka fi sanin abin da ya kamata kai ka taimaka don Allah, ka yi don Allah, amma ba bincike ba. Ka samu ƙaramin yaro kana kun yi abinci, kai ka sani ai, ka taimaka saboda Allah kawai, amma ba yawan tambayan yara sun yi abinci ko ba su yi ba. A halin nan da ake ciki sai dai Allah ya rufa mana asiri, Allah da ya kawo mana mafita baki ɗaya.
Amin.
Wallahi a halin da ake ciki, Malam Abdulrahman, al'ummar da ke taimakawa mutane ma yanzu, kamar yadda aziz da Annabi ya faɗa, Allah ya halicci wasu bayi don biyan buƙatun mutane. Wallahi su kansu cikin damuwa suke, saboda duk wani mutum mai taimako a danginsu kawai da aminansa wallahi sun ishe shi. Wallahi a halin da ake ciki, wanda bai bara a yanzu bai iya roƙo, dole yana roƙon, ba yadda zai iya, hali ya kai ya komo. Halin da al'umma take ciki, ƙasar da ke da arziki irin wannan, ba fari muka yi mabu, ga ƙasar noma, ga man fetur ɗin mu ana fitarwa, ga arziki nan malam, banda wanda ake kwatowa a hannun waɗanda suka ɗiba, banda raran nan da ake tarawa, to ina ake bi da su? Ya kamata dai a duba a kawo tsarin da ƙasa za ta samu sauƙi. Saboda dama amfanin gwamnati kenan, shi shugaba kullum yana amfani ya kasa bacci, ya tsaya yana tunani yaya za a yi talakawansa su yi bacci, shi ko da ya kasa.
Yaya za a yi su koshi ko da shi ya kwana da yunwa? Yaya za a yi a cimma nasara ran lahira ya tsallake gaban Allah? Kwalitin shugaba kenan. Amma in shugaba ya zama bai da wannan a zuciyarsa, to fa an samu matsala. An samu matsala. Zai gama duka ya sauka, Allah kuma na nan a madakata yana jira. Za a je za a same shi.
Za a je a samu Allah.
Duka kuma ina magana shugabanci, mu fara tun daga ƙasa cikin iyalanmu, domin ɗabi'ar gaba ɗaya haka take. Duk wanda ya samu dama sai wanda Allah ya tsare. Kana tare da mutum, in ya samu dama shi ma sai ka kamar ba shi ne ajiya ba ake tare da shi.
Kamar ba da shi ake hira ba.
Ake firan shugabanni ana kaza, kamar ba shi bane, shi ma ya narki. To ko dan guri ka dan dora shaka sai ka ga in ba sa'a ba na kasan shi zalunta su zai. To shi yasa mu gyara zukatanmu, mu ji tsoron Allah. Dukkaninmu mu gyara, sai kaga Allah ya kawo mana mafita. Amma musamman shugabannin ƙasar nan, gaskiya su la'akari da halin da al'umma take ciki, muna kira lallai a lura da wannan. Malam Abdulrahman, kuna hulɗa da mutane, kuna zagayawa, kun san wannan. Ba wani mutum da ke mu'amala da mutane wanda bai san wannan ba, tsakani da Allah. Saboda yau in kana shiga kasuwa, kana da siye ka saya, kana da iyali, kowa na ci, kowa na gani. Abin ya wuce duk inda ake tsammanin sa, kuma kullun karuwa yake. To muna fata hukuma ta shigo, domin ba mun ce price control ya zama dole ba. Ai lokacin annabin rahama shi kanshi, hadisi ne ingantacce, an sami irin wannan tazar farashi a garin Madina. Galas sa'ir fil Madinati ala ahdi rasulillah. Tsadar farashi, annabi na da rai a Madina aka yi irin wannan tashin goron zaba. Wallahi sai da sahabbai suka yi dandazo suka zo gurin shi suka ce, ya rasulullah, ya galas sa'ir fasa'ir lana. Suka ce, ya ma'aikin Allah, kayan masarufi sun yi tashin goron zabi, ninkawa kawai suke, ka sa mana price control, kowa a yanke kayan shi kai ya wuce kaza. Sai annabi ya ce, inna Allaha huwal musayyirul qabidul basidur razik, wa inni la arju an alqa Allah ta'ala wa laysa ahadun minkum yatlubuni bi mazlamatin fi damin wala mali. Annabi ya ce, ni Allah bai turo ni in yanke price control ba. Allah shine mai bada farashin kaya, kuma shine mai danƙe arziki, shine mai shimfiɗawa, shine mai bada arziki. Yace abinda nake fata in haɗu da ubangiji na lami lafiya, ba wani ɗaya cikin ku da zai zo gaban Allah yana neman haƙƙin shi a kaina na jin shi na taɓa ko dukiyarsa. Sai Ibn al-Qayyim da ya tashi sharhin wannan hadisi sai ya ce a tas'ir ma huwa muharram wa ma huwa adulun jaiz. Yace in dai tas'ir ne, price control, akwai wanda ya halatta, akwai wanda haramun ne.
Kala biyu ne.
Kala biyu. Yanzu kamar misali, Malam Abdulrahman, duk wannan abin, yawancin kayan abincin nan fa wasu ba wayan suke so su ba, an yi hoarding din su ne a baya.
An riƙe su ne.
An riƙe. Mutum ya sai masarar nan tun tana naira 20,000 ko 25,000, ƙila ma bata kai ba. Ya sai buhun barkono naira 20,000, yanzu ya kai 200,000 da wani abu. Yana murna. Zai takura wa al'umma a bashi kuɗi kamar yayi babu albarka. To gwamnati tana lura me ya kawo tsadar kayan masarufin nan, sai ta shigo. Tana da hanyoyi da za a bi al'umma ta samu sauƙi. So sun sani. Ai Allah, idan haka Allah ke ba shugaba ilimi da basira da fasaha da mashawarta na ƙwarai su taimaka don a samu sauƙi. To muna fata Allah ya sa mu fita daga wannan yanayi.
To amin.
Dan tsarkin sunayen shi.
Amin. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malamin namu a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi a jihar Kaduna. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malam wanda ya bamu lokacinsa awa 2 don ya mana karatu akan abin da ya shafi wannan maudu'i na kukan masu rauni. Allah ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Sannan muna godiya ga 'yan rakiyar malam, su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Abokan aiki da suka tallafa mana wajen kawo muku wannan shiri, Usman Ibrahim shi ya haɗa mu da ku a ɓangaren talabijin, sai kuma Awal Abdullahi wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, da injiniyoyin baki ɗaya, jami'in shirin Abdul Malik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulrahman, Allah ya mana gudunmuwa, Allah ya mana mafita, Allah ya mana jagoranci.